Jama'a, assalamu alaikum. Fatan mu dukkaninmu mun kasance wato iwar haka lafiya. A yau dai muna cikin wato shirin Abu Namu Maganin A Kwaɓe Mu, da kuma batun da za mu tattauna a yau, za mu yi magana ne akan wato rashin kyakkyawar kula ga mata, ko na ce rashin kyakkyawar mu'amala na zamantakewar aure da wato mata ba sa samu a wato cikin gidajensu. Kuma ya kamata a ce idan mutum ya yi aure ya samu kwanciyar hankali, ba kuma ya samu wato wani yanayi a cikin gidan da dole ya kasance cewa yana cikin jin daɗi da walwala da kwanciyar hankali, a samu kuma ko wato rashin natsuwa da kuma tashin hankali a wato cikin gidan aure. Aure kam yadda muka sani ibada, ibada ne, kuma duk yadda aka yi maganar cewa ibada, to ya kamata a ce komai yana nan akan wato tsarinsa, saboda mace tana da hakkoki akan mijinta, haka zalika miji yana da hakkoki akan matarsa. To a yau da aka lura kasancewa mata da dama suna kawo mana ƙorafe-ƙorafe na rashin kyakkyawar kulawa ga wato mazajensu da suke musu. A kwanakin baya dai mun yi magana akan cewa mata suna da munanan ɗabi'u da muka yi ƙoƙari, kon da yake ba mu wato faɗi dukkanin ɗabi'un ba. To amma daga cikin waɗannan ɗabi'un da mata suke, wato ake faɗin cewa mata suna da shi, ko na ce mun san cewa mata suna da waɗannan ɗabi'un, to muna gani kamar cewa daga wasu matan da suka ɗauko mana ƙorafe-ƙorafensu akan cewa wato waɗannan ɗabi'un yana tafiya ne daga rashin wato kyakkyawar kulawa da mazaje wato da ba sa yi a gare su. To shi ya kamata a yau nan za mu iya bakin ƙoƙarinmu na wayar da kai daga fannin mazan har zuwa fannin matan, saboda dukkaninmu idan aka ce zamantakewar aure ba mutum guda ba ne ke yi, haɗuwa ake yi ne tsakanin mace da miji. To ya kamata a ce duk ɓangarori biyu ya kamata a ce muna ƙoƙarin taɓowa, saboda mu ba wa kowa wato fahimta a cewa an samu fahimtar juna wato a zamantakewar aure. A yau dai muna tare da manyan baƙinmu, ko na ce a kodayaushe muna tare da Hajiya Hauwa Suleiman, kuma akwai babban baƙuwan da ta kwana biyu dai bata samu zuwa Bumbuta, to amma a yau muna nan tare insha Allah. Hajiya Hauwa, assalamu alaikum warahmatullahi.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fatan an zo lafiya.
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna yi ma Allah
godiya. Muna godewa da irin wato gudunmawan da kuke a koda yaushe idan muka gayyace ku, kuna amsa kiranmu da irin wato gudunmawan kuma da kuke bayarwa na fahimtar da al'umma baki ɗaya. Kasancewa a koda yaushe ana kiran ku, ana ba ku ƙorafe-ƙorafe da dama da kuna iya bakin ƙoƙarin ku. A sanadiyar haka akwai wato ƙungiyoyi da dama da kuke iya bakin ƙoƙarin ku na fahimtar da al'umma, inda da dama suna kiran ku da kuke ƙoƙarin ma gyara zamantakewar aure.
Wannan haka yake.
Masha Allah.
Masha Allah, haka ne.
To Allah ya ba da lada.
Amin.
To a yau kuma kamar yadda nake faɗa, ina tare da takwarata Hajiya Maimuna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi
wabarakatuh. Wato ba zan ce dai baƙuwa ba, saboda an saba ganin ta dai. To kun da yake an kwana biyu dai ba a kasance tare ba saboda wasu abin nan uzuri da take da shi. To amma a yau dai na tabbata muna nan tare, kuma insha Allah zuwa wasu lokutan kuma za a amsa gayyatar mu idan muka Masha
Allah ya yarda. Allah ya yarda.
To duk dai kuna daga cikin waɗanda kuma kuke ba da iya gudunmawarku a cikin wato zamantakewar aure na a yau nan, irin yanayin da ake zama, da kuke ƙoƙarin wato kawo wato zaman lafiya a cikin zamantakewar wato yara a yau nan.
aure, Haka ne.
Masha Allah, to Allah ya dai ba da lada.
Amin.
To a yau kamar yadda nake faɗa, za mu yi ƙoƙari ne mu wayar wa juna da kai, saboda idan aka ce zamantakewar aure abu ne wanda muka san cewa yana da fa'ida sosai. Kuma aure, kamar yadda nake faɗa ɗazu, ibada ne da ya kamata a ce dukkaninmu mun iya bakin ƙoƙarinmu na ba da ƙarfi wajen wato kyautata wannan ibada, saboda sunnan Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma da yanayin yadda shi kansa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da zamantakewa a cikin gidansa.
Haka ne.
Hajiya Hauwa, mun san cewa ko kun shekara da dama da aure, kuma a gaskiya muna ganin cewa muna alfahari da ku, kuma ana wato Ya zan faɗa ne, saboda a yau duk wani lamari na zamantakewar aure ya kamata a ce ana duba ku, ana fahimtar ku, saboda a gaskiya yau a ce mutum ya shekara kusan in ce sama da 30 ko?
45.
Sama da 45. To, kun gani abu ne wanda a yau yana da wuya a ce an samu zamantakewar aure da ya daɗe ya kai kusan shekaru 45, kwana ɗai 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 har shekaru 41. Kun san cewa haƙuri ya dasu a wannan waje.
Haka ne. Shakka babu.
To yaya aure yau nan ba ta iya zama, daga an yi aure sai a zamo kaman ana riko ne da garwashin wuta, sai ki ji an yi wa yarinya sakin wawa wata 2 ta fito ta dawo gidansu, wani lokacin ma da ciki ɗan kwanaki a jikinta. Me ke faruwa?
Haka ne.
Menene bambancin tsakanin auren da da na yau?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum
salam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Summa amma ba'd. A gaskiya wannan maudu'i da kika kawo, Hajiya Maimuna, maudu'i ne da ya yi kama da lokaci. A gaskiya mu ma a yanzu muna tambaya, me yasa auren yanzu nan baya ƙarko? Me yasa kuwa yake kawo wannan fitintinu? Kaga yarinya in an kai ta ma shekara 16, kafin ta kai 17 ta zama bazawara. An kai ta ma tana shekara ko nawa ne, kafin a ce da nan da zuwa shekara ki gani ana tattaro kaya ana dawowa da shi gida. Wannan abu yana ba mu al'ajabi sosai. To amma ni a nawa yanda nake gani, Maimunatu, duk abin nan da kike gani yana daga cikin rashin tarbiyya. Domin idan kika lura, mu da muka dinga haƙurin nan da, inda mazajen namu ma ba su da tarbiyya, kin gani ba zai tafi ba. Shi ya zamana wato a da iyayenmu sun ba mu tarbiyya mai kyau, babu ga mace babu ga namiji.
Haka ne.
Domin she ki gani ke ki tafi kina bin auren, shi ma mijin ko da zaki wani abu yana jawo ki ya sa ki akan hanya. To a kuma yanzu ba haka ba ne. Kin gane ba? Yanzu she ki gani daga yin aure, ni nakan ce ko auren ana yin shi da ƙarya ne, kuma dai yana haɗe da rashin tarbiyya. Shi sa mu iyaye wato mu ringa daurewa muna yi wa maza da mata tarbiyya. Domin shi aure kamar da kika faɗa ibada ne. Allah ne ya faɗi wannan, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa aure ibada ne, kuma muka bi aure ta nan za mu samu aljanna. To ya za mu yi mu samu aljannan? She mun ɗauka da haƙuri. To idan ke mace kin zamana mai haƙuri, kika samu miji kuma da bai da haƙuri fa, a nan matsala yake.
Sosai.
Za ki gani wata ta daure, ta daure, ta daure, miji kuma na nan na tunzura ta.
Haka dai.
Kin gani ba? Kin ga ai abu ba zai tafi ba. Me yake kawo wannan? Duk rashin tarbiyya. Idan ɗa ya tarbiyyantu, namiji ya tarbiyyantu, to za a zauna a yi zaman haƙuri. Ka san cewa harce da haƙori na saɓawa, amma idan an ɓata za a yi haƙuri a shirya. To amma yanzu she ki gani yarinya ma aure bai kai wata 7 ba, mun gani an mata shika. Shika uku.
Haka dai.
Kwanaki wani shiri da muka yi a nan, na koma gida, wata ta bi ni gida. Yarinya ƙarama ce kuma. Wani shiri da muka yi da ɗan daɗewa. Aka yarinya ƙarama ta zo ta same ni da takarda shika uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na kalli takarda, na ce, sannan kuma gashi ta haihu. Ya barta da ɗa. To abin na ce, to yanzu ba abin da dai za mu iya yi, abu ya riga ya lalace. Yanzu dai abin da za mu yi, ta ce ana kiran shi ma service social bai zuwa.
Bai zai zo ba don yana gudun response.
Yawwa, to shine a nan na yi ƙoƙari na taimaka mata dai cikin yardan Ubangiji dai ya samu ya zo. A nan ne yanzu yake samu ya ba da abu. To ya za a yi ne ma ka auri mace, ka auri mace sannan kuma yau nan a ce auren soyayya ne kuka yi auren nan, ba wai an tilasta ku ba.
kuma a ce wai
Ana ma auren tilas ma a zauna, amma yanzu auren soyayyan kuma ya gagara. Ka ɗauki shika uku ka rubuta ma yarinya, abin da ma Allah ma baya so.
Haka dai.
Ita shikan ma Allah baya son ta. Amma ka zage ka yi shika guda uku ma yarinya ƙarama. Yanzu kuma she ya sallame ta, kuma she kiga Allah, dama ba Allah ya ce zai ɗora musu jaraba.
Jaraba, haka dai.
To kin gani, ban san me yake damun yaranmu na yanzu nan ba gaskiya.
Il faut que mu daure ne mu rinka ja musu kunne, ba wai she mace ba, duk da maza.
Haka ne.
Domin yanzu kuka lura ta shashin mazan ma abin ya fi yawa, domin namiji kai ba za ka yi haƙuri da matan da aka kawo maka ba, kai fa ka girmi matan ka fa.
Kuma kai ka je ka nemo ta.
Kuma kai ka je ka nemo ta, ya za yi ba za ka dinga haƙuri ba haka fusata? Kuma in kika lura ma wani shikan ma shayi ma iyaye ba su shina ba.
Haka ne.
Duk wannan me yake kawo? Renin wayo da rashin tarbiyya. Ya za ka yi ka saki matanka ma iyayenka ba su shina ba?
Sani ba.
Kin gani bai kyautu ba.
Ƙara da ake yi.
A bisa kuma mu a da baka isa ka yi, namiji bai isa ya maka wannan ba.
Haka ne.
Domin yana gudun iyayen shi kar su yi masa faɗa. Kin gani bambancin kenan, ni na gani akan tarbiyya ne. Tarbiyya ya riga lalace.
Wato Hajiya, kina maganar cewa duk wato wannan matsalolin da muke fuskanta a gidaddajin aure, wato ya zamana cewa babu tarbiyya. To akwai kuma wani lokacin zaki ga kamar iyayen su sun tarbiyyantu, amma kuma sai a zo kuma kan 'ya'ya kuma sai ana sakaci. Sai kuma maimako a ba da irin tarbiyya da iyaye a da suka bayar, sai a samu waɗannan iyayen kuma suna sakaci da 'ya'yansu, ba sa ba su tarbiyya.
To ai wannan shi yake kawo matsala, Maimuna. In dai kai ma ɗanka tarbiyyan da aka yi maka, kin taɓa ganin wanda ya yi ma ɗan shi tarbiyyan da aka mishi ya samu matsala? Ni ban taɓa gani ba. In dai ka daure kai ma ɗanka, don waɗansu suna ganin yanzu su ji tsoron yi wa ɗa magana shine so, ba so ba ne.
Wani kuma za ka yi ma ɗan magana, ba zai ji ba.
Hajiya Maimuna.
Wallahi wani kuma za ka yi wa ɗan magana ba zai ji ba.
Hajiya Maimuna.
Waye bai son a ce ɗan shi sarki ne, ɗan shi ne an tarbiyyar da shi? Ba wanda bai zai so ba.
Hajiya Maimuna.
Ba wanda bai zai so cewa
idan bai ji ba, ya za ki yi da shi? Ai itace tun bai gwari ba ki tankwara shi. Hajiya Maimuna, ya aka dinga takura mu.
Haka ne, to kamar da kika ce yanzu an yi shika
gabaki ɗaya. Akwai kuma wato yanayin rayuwa a yau. Saboda Hajiya Hauwa ta kawo magana akan cewa yaya aka yi aka tarbiyyantar da ku, ko ba haka ba? To yanzu ba ku ga cewa a yau akwai tarbiyya da ya bambanta, musamman a jiya babu tashar, babu, ko kuma na ce shafukan sada zumunta, babu su talabijin, babu komai.
Komai ma babu, sai rediyo.
Sai rediyo. Kuma rediyon ma ba safai ne ma ku ji ba, saboda iyaye ne kawai suke sauraron Yawwa, kuma a wannan lokacin duk wani abin da za a yi muku akan tarbiyyan da iyaye suke gaya muku, ko da me ma suka gaya muku, akai kuke, ko ba haka ba?
rediyo. Wannan haka, su suke jin labarai.
Hakan ne.
To yau tarbiyya ya kasu daban-daban.
Haka ne.
Akwai tarbiyya na gida. Sa'annan akwai tarbiyya na talabijin.
Haka dai.
Akwai tarbiyya kuma ta shafukan sada zumunta. Akwai tarbiyyan kuma ƙawaye.
Haka ne.
Akwai tarbiyya, tarbiyya, tarbiyya da dama yanzu da suka kasu.
Haka ne.
Ba ku ga cewa wannan yana daga cikin yau abubuwan da ake fuskanta a rayuwa ba, Hajiya Maimuna?
Gaskiya ne. Gaskiya ne, kaman shi abin nan da kika kiran nan. Abin nan da kika kiran nan, su telen nan, ya ɓata yara da yawa. Wallahi ya ɓata yara da yawa. Don suna ganin telen nan dama can an ce ba a so, an ce ba a so, aka zo aka buɗe mana ƙarfi da yaji, yara suna gani. Ana wasu waɗansu suna wasan su na kwaikwayo, su waɗannan yaran mu kuma sai su ga tsammanin ko da gaske ne. Su ɗauka kuma su saka shi a kansu. A halin kuma ba haka ba ne.
Gyara mayafi.
A halin ba haka ba ne, takwarana. Babu wanda zai haifi ɗan shi yau. Yau ka haifi ɗanka, ka ce ba ka so ya zama gwani. Ka ce ba ka so ɗanka ya fi ɗan kowa.
To, baki ga cewa akwai mushkila ta wajen iyayen ba? Saboda yau uwa tana zaune, ta dasa, akwai wata tasha da ake kira, ban sani ba ko zan iya kira.
Novela ne ko?
Yauwa, kamar su novelas nan da su Zee Magic nan.
Haka ne.
Da idan aka soma tun daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi, yi ake yi.
Haka ne.
Baki ga cewa wannan yana daga cikin sila da ke gurɓata tarbiyya ba?
Gaskiya ne.
Wanda uwa ita tana ba da nata tarbiyya, amma kuma ita take zama da wa'annan yaran har idan ba ta nan aka yi wannan, idan ta dawo za ta tambaya wance ko kuma wane, me aka nuna ne, me aka nuna a abun nan kaza.
Haka ne.
Anya ba ita ce kuwa silan cewa tarbiyya ta gurɓace ba yau?
Gaskiya ne.
Wanda da mu kuma ba mu isa mu yi wannan
ba. Ka isa da ka tambayi babba cewa me aka yi?
To, shine nake
gaya miki. Duk abin da za a gaya maka a to kake.
Shine nake gaya miki.
Akwai lokacin da idan iyaye har idan baƙi suka zo, Idan ana hira, ido ne ake Ake
gudu kake yi gurin. kallo koronka.
Ido.
Ido ne yake koran
Kallo. Yaya ake da 'ya'yan yau?
Kallo kaɗai.
Suna zaune ne, muna zaune.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ido kaɗai aka ɗaga, ballantana ma ba za su sake maka kuma wannan maganan da ido ba, da ka ga bako za ka gudu.
Da ka gudu.
Da mun ga bako muke gudu, ni da wata 'yar uwana.
To amma yanzu
mun shiga cikin ɗaki kenan, ba za mu sake fitowa ba.
Wane kai? To me yasa ba mu yi wa 'ya'yanmu wannan tarbiyyan?
Haka ne.
Tambayar ke.
Eh.
Haka ne.
Me yasa ba mu yi ma 'ya'yanmu wannan tarbiyyan? Muna ga wato mu yanzu muna son 'ya'yanmu kenan. Mu kuma da muna ga kaman ana musguna mana.
A kuma ba musgunawa
ba ne. She muka gani kuma wannan musgun abin tarbiyyan da aka yi mana, mun ci nasarar shi, shine tarbiyya. To ya ba za mu dage mu yi ma 'ya'yanmu?
Haka ne.
Me yasa ba za mu dage ba?
Wallahi.
Muke barin 'ya'yanmu suna nan suna fanɗarewa.
Haka ne.
Har bako ya zo, ɗa na zaune a falo.
A yi hira duk da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In zagin mutum ma za a yi duk a kunnen yaro.
Shaman. To, laifi a gurin wa yake?
A gurinmu.
To, shine nake faɗa. Domin abu ne da kai ka yi, kai nasara. Idan ka dage ka nuna ma yaro, yaro ma ana shigowa, wallahi tallahi wani ba za ka san ma kana da ɗa ba.
Haka dai.
In ka shigo gida, ba za ka san yara na gida ba. Domin daga sun ji sallama sun je, sun san cewa ba zai yiwu ba.
Haka ne.
A falo kan su zauna, wannan ba wajen zaman su Ba wajen zaman su ba ne.
kam ba ne. Manya sun haɗu.
Saboda me? An koya musu wannan. Haka kuma aka koya mana.
Haka ne.
Wallahi da ko surukai ne suka zo, baki isa ki gilma a tsakar gida ba.
Wane kashinka?
Surukanki su zo, har ki fito kina kaɗa duwawu kina shigewa. Ai in suka tafi ko za ki ci abin da ake cewa duka. To ba za ki ma soma ba don kina gudun wannan dukan.
Haka ne.
To me yasa mu yanzu, Maimuna? Me yasa?
Haka ne.
Mu muke ganin kamar shine son 'ya'ya? To mu daina, ba son 'ya'ya ba ne. Mu daure mu yi ma 'ya'ya abin da aka yi mana. Mu ma da mu gani muke kamar ba a son mu, kuma mun ci jarrabawa a kai.
Ana tsargan mu.
Muna sa kullum addu'a muke ma iyayenmu, domin da ba su yi mana wannan tarbiyya ba, wallahi ba za mu kai iwar hakan nan ba. Muna zaune lafiya da jama'a, muna zaune lafiya da duniya. Har yau Allah ya kawo mana rediyo da wani talabijin da menene, muna iya zama da duk mutane a duniya, muna hira da su, Hajiya Maimuna. Har a kira mu a ce mu yi sulhu, a kira mu mu yi haka, ke ma kanki kin shina.
Haka ne.
Eh? To, da ba a koya mana wannan tarbiyyan zama da mutane ba, ai maganan nan ma kaɗai koya ma ɗa kake yi.
Haka ne.
Idan kai wani magana da, Maimuna, wallahi lokacin da za a balla miki mari,
bakinka sai ya yi jini.
Sai ya yi jini. To ba za ki kuma wannan maganan ba kuma.
Baka isa ba ma.
To yanzu ana yi?
Babu.
Amma ɗaiɗai suna yi. Ba za a taru a lalace.
Haka ne.
Kuma mu sani cewa abin nan idan muka yi, kanmu fa muke mawa.
Sosai.
Duk wanda ya nuna kaman wato ina jin tsoron yi ma ɗa shine so, ba so ba ne. Wallahi tallahi ba so ba ne. Yau ɗa duk abin da zai maka, ka dage ka gaya masa gaskiya. In yayi mara kyau ka gaya masa. Saboda shi auren nan da kike gani, idan ba koya maka yanda zaka zauna ma da matanka ba fa, ba za ka iya ba.
Haka ne.
Ifo mu iyaye mu dinga nuna ma yaran maza aure ibada ne. In ka auri matanka ga abin da zaka dinga yi. In ka auri matanka ga abin da zaka yi, domin shi kaga ubanka yake yi. Ubanka na cefane, ubanka na sana'a, kana gani sana'an nan da yake don ya ciyar da mu a gida. To amma yanzu duk wannan babu. Kana ganin ɗa ga ƙarfin shi da komai, yana zaune yana kashe zuciya. Shi a bar mace ne yanzu kuma ita take neman dalan da za ta ci.
Bai yi ba.
Ina tarbiyya?
Bai yi ba.
Hajiya, ɗazu kin yi maganan cewa ba mamaki idan aka yi aure kuma auren wato a gaggauce, wato auren da ya ƙare, ya ba mamaki wato aure ne da aka yi wato ta hanyar ƙarya. Mai yasa kika faɗi haka?
Eh, abin da yasa na ce ta hanyar ƙarya, domin yawancin auren kika gani yanzu an yi shi an rabu. Idan mu iyaye da wani shari'an da muke yi, she ki gani, kin san yaro kaman wawa yake. Eh, dama kafin mu yi aure ga abin da ya gaya mini. Yanzu kuma tun da na zo gashi bai min kaza.
Ban ganin komai.
Kin ga an yi aure da ƙarya. Kin ga an yi aure da ƙarya.
Kuma waɗansu na zuwa, ban katse miki numfashi ba Hajiya, waɗansu kuma takwarana da ƙaryan suke zuwa. To in za ka auri mace, gaskiya fi sabilillahi, nuna mata gaskiya, ko ta yadda ko kar ta yadda.
To, Hajiya Maimuna.
Na'am.
Kamar yadda kika ce wasu suna zuwa da ƙarya.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Shin bai lura cewa ainihi wannan gidan suna buƙatar wannan ƙaryan ba?
Tun da ike za ki lura ki gani cewa akwai wani wanda shi yana son wannan auren kuma da gaskiya.
Haka ne.
Amma mai ƙaramin ƙarfi ne.
Haka ne, ba za a yadda
haka ba? To amma kuma wannan sai ma ya je ya yi hayan mota ne, ko kuma ya ɗauki motan abokinsa.
Haka dai.
Ko kuma ya yi hayan wani gida. Kin san yau ana hayan gida da kujeru da komai da komai.
Oh, haka ne, haka ne, haka ne, Haka ne.
Kawai ya ɗauke ta ya je ya kai ta. To ta ji daɗin haka. Shin ba gida ya samu da suke buƙatan wannan ƙaryan ba sannan shi ma ya shiga?
Gaskiya ne, haka ne.
Haka ne.
Haka ne, don waɗansu iyayen kan babu ruwansu, ko da zani ko da ƙaryan ko babu ƙaryan, su dai bukatan su dai 'yarsu ta je gidan miji.
Mai kuɗi.
Eh, oh, bukatan su 'yarsu ta je gidan miji ta zauna.
Ta yi Kamar yadda 'yar makwabciya ta samu ta tafi.
Madalla, ta je gidan miji ta zauna, Allah ne mai arziki je ba su.
Haka ne.
Waɗansu iyayen haka ne.
Haka ne.
Waɗansu kuma ƙaryan suke so.
Yawwa.
Waɗansu in baka zo da ƙaryan ka nuna musu ana ayu ɗan wane kenan, abin da Ba za su yadda ba.
Ba za ka yi nasara ba. Ba za su yadda ba. To me yasa?
Wato kuɗin kenan su suka yi.
Eh.
Shi kuma shi ya samu hanyar shimfiɗa musu ƙarya.
Hanya. Ƙaryan.
Dama ba she bango ya tsage kadangare yake In bango bai tsage ba, ta ina kadangare zai shiga?
Kadangare yake shiga. Amma inda za su zo da gaskiya da gaskiya da abin da suke da shi, mu kuma mu ce mu tallafa musu, mu san komai Allah ne mai yi.
Haka ne.
Allah ne mai tsiyan, Allah ne mai arziki.
Haka ne. Ba haifan kowa da arziki ai.
Mu dai mu nemi zaman lafiya, 'ya'yanmu su je gidan miji su zauna.
Wasu iyayen, kamar yadda nake faɗa, saboda a wani lokacin akwai wani wanda ya yi korafin cewa shi yana da ƙaramin ƙarfi ne.
Eh. Haka dai.
Ya iya bakin ƙoƙarin shi kuma suna nan lafiya da yarinya. Ana nan ana tafiya maganan aure dai da shi da yarinya suna nan dai lafiya.
Haka dai.
Yanzu a cikin haka suna ɗan ƙoƙari dai ya ɗan kawo nashi, da yake ita ma yarinyar tana son shi, tana ƙoƙarinta, tana ɗan kawa, suna ɗan tara.
Mai ƙoƙari,
Amma wa shi take bawa suke ɗan tara abinsu ba tare da iyaye sun To yanzu kwatsam sai wani ya faɗo daga ƙasar waje, sai ya buƙaci cewa shi yana son ta.
sani ba.
To amma ita ta nuna cewa ba ta son shi, akwai ita wanda take ƙauna.
Haka.
To amma kuma iyaye suka iya shure-shurensu, suka ɗauka suka danƙa wa wancan.
Wannan ɗin.
Daga baya aka samu matsala. Daga baya ita wannan yarinyar ta dawo gida.
Yawwa.
Yanzu shin a nan ba ku ga cewa ana nuna wa matasa a yau waɗanda suke so su yi auren da su zo da ƙaryan saboda domin a samu a ba su ba?
Haka dai.
Domin yanzu shi ma inda zai yi ƙoƙari ya ga cewa tun da ike ya fito ya nuna gaskiya, amma ita yarinyar ta amince, tun da ike ba matsalar ita wannan 'yar bace, matsala daga iyayenta.
Haka dai.
Musamman iyaye mata.
Haka ne.
Musamman iyaye mata.
Haka ne.
Don wani lokacin ana abu iyaye maza ba su sani ba, sai an gama lokacin maganar ɗaurin aure ake sanar su da cewa ga abin da yake
A yanzu ba A yanzu ne ake wannan.
Haka ne. Haka ne.
Da kan wane kai?
Babu.
Yauwa, to baki ga cewa kamar yadda Hajiya take faɗin cewa a yau akan ƙaryan ake tafiya ba daga iyaye har masu neman auren?
Haka ne. Haka ne, akan ƙarya ke tafiya wasu.
Wasu.
Wasu ba taruwan lalace.
Wasu ba taro an zama ɗaya ba.
Akwai masu gaskiya.
Haka ne, akwai masu gaskiya. Yau
Iyayen ma akwai wanda suka san mutunci.
Akwai masu gaskiya.
Haka ne.
Ba duka ba taro an lalace ba.
Yau dai takwarana, Inda yaro na da sana'an shi,
Yawwa.
je biya ɗakin shi, ko kuma mahaifi na nan ya ba su ɗaki, shi kuma je yi ƙoƙari da matan shi na yau da kullum, ba shi ba ne dama arzikin?
Shine arziki. Shine kuma
Ɗanka ka kai ɗanka gidan miji bai ji yunwa ba.
Haka ne.
Shi ne kawai.
Shine arziki, arziki na Allah ne.
Arziki na Allah ne.
Arziki ai daga baya yake zuwa, ba wanda aka haife shi da shi.
Sosai.
Kowa da arzikin shi ake haifan shi.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Saboda a yau mafi yawanci an fi nuna wato arzikin ne, an fi nuna cewa an fi son arzikin fiye wato da ko da ma me zai biyo baya.
Dai.
Saboda sosai, domin abu ne wanda muna gani kuma ana korafi a kai. Mutum ne shi yana buƙatar aure da gaskiya, amma kuma ki ga ana nuna masa cewa ba a ƙaunarsa saboda bayi da shi.
Bai da shi.
Yauwa. To a ɗazu kuma kin yi magana akan cewa auren soyayya. To yaya za a yi mutum a ce an yi auren soyayya, an yi ƙauna, an yi komai da komai, sa'an nan a zo cikin gida wannan abin ya gagara kuma tafiya?
Eh, shi sa nake ce miki mu ringa faɗakar da 'ya'yanmu maza da mata. Kin gane ba? Domin Idan yau ba ma faɗakar da su, auren nan fa ibada ne ake ɗauko ka fa daga gidanku, a gidan akwai abinci fa, akwai komai da iyayenka suke ƙoƙari da kai. Amma don kai ma ka zo ka yi ibada ka samu aljanna, shine ake haɗa muku aure, ku zo kuma ku nemi naku aljanna a ƙarƙashin mijinki. Miji, kai ma ka yi ƙoƙari yadda za ka kuɓuta gurin Ubangiji, ko ba haka ba? To yanzu ba wannan ba ne, Maimuna. She ki gani an ɗauko yarinya an kawo ta, kai namiji daga ɗan abu ka ce ka yi fishi. Ai namiji duk ana son namiji ma ya fi mace haƙuri. Kin gane ba? Ya zamana kai mai haƙuri domin ka fi ta shekaru.
Kamar yadda aka ce ainihin mace ita ainihinta wato Yawwa, mace mai
raunanniya ce. Mace mai rauni ce, ko ba haka ba? Mace mai rauni ce. Kai namiji she ya zamana kai ka fi ta haƙuri. Idan ka ga yau idan ta zo bayan tarbiyyar da yake gidansu, kai kuma she ka ƙara naka.
Haka dai.
Ka ƙara mata da haƙuri. Kin ga abin nan haka nake so. Eh, kin ga wannan abu haka bana so. Eh, abin nan da kika yi, abin da kika yi nan ban ji daɗi ba, kada ki kuma yi. Kar ki ƙara a cikin lumana, ba cikin ɓacin rai ba. Amma ba daga yarinya ta yi abu ka sake ta. Allah ma baya son shika.
Bai yi ba.
Shikan ɗin kuma ka yi shi ka zo kana nadama. Kin gani? Mai yiwuwa idan ka haƙura da matanka, za ku zo ku, Allah zai yalwata ku. Kada ku rinka sa ƙarya, ɗan abin da Allah ya baka dai kana Nuna wa matanka Gaskiya.
sana'a. Nuna matanka gaskiya. gaskiya.
Kina gani da iyayenmu da za ki ga mutum, baba haka nan, za ki ga ɗan tsoho yana kasa mafarga a kasuwa.
Haka ne.
Koli.
Ɗan koli. Ɗan abubuwa, amma ya ɗauke cefanen shi na safe, na rana, na yamma. Kin ga bai nuna wa matansa ƙarya ba.
Kuma shi yake tafiya kasuwa.
Shi yake tafiya cefane. Iyayenmu ai su suke zuwa kasuwa.
Akwai mutane biyu, Allah ya ji kansu da gafara.
Haka ne.
Da mijin Talatun ɗan azumi. Da mijin, ya zan kira ta ne, Talatu Shinuwa, ban sani ba ko kun san ta, a Beseke. Wato mazajensu mutane ne.
Talatu Shinuwa, fara.
Yawwa. Mutane ne, muna kiranta Iya. Mutane ne waɗanda mazaje biyun nan ni tun da na tashi nake ganin su da kankam suke zuwa kasuwa.
To ke wanda kika gani.
Wallahi, gashi kuma ba wai wani abu, wallahi, saboda muna gani ne, domin a yau an bar wa mace komai, mace ce take yi.
kika gani To iyayenmu iyayenmu, Maimuna, wanda suka san mu sun san irin babanmu, kowa ya san irin cefanen da yake.
kuma suna da ƙarfin su,
Ke yankan naman gidanmu ma daban yake.
Haka dai.
In dai don da an yi abinci haka ana kaiwa, na rantse da Allah da ka an buɗe abinci, abincin gidan ya dada.
Ana rabo, yanzu ba a rabo. Kowa ya yi a ƙwaryan gidansa kawai.
Saboda mazaje suna cefane da kansu, mu iyayenmu da kansu suke cefane.
A cinye kuma a rana ɗaya.
A dawo da kankan uku, hakan nan ki ga baba ya dawo da pote.
Kuma ba wai wani
Ba wai kai ba za a iya aikan ka kasuwa ba ne. Sun saba za su je. Janga nan akwai langa da bokiti na nan haka da ake zuba janga kawai. Janga langa ne haka na zuba. Na zuba. Duk wanda ya san mu a gidanmu kuma ya in ana magana suna ji.
Ni kam na inda na tashi, inda aka goya ni gidan kakana, har wani igiya aka yi haka na shela nama don ya ishe su.
Haka ne.
Don ka a yi barna.
Don duk gidan mahauta.
A shela.
Duk da idan aka
She a rataye shi.
Saura ke.
Ina bushewa.
Ina bushewa.
Mazan da.
Mazan da.
Mazan da.
Mu ma mun tashi mun ga wannan sheli.
Madalla, tukunya ne kuma muke da shi
na soyayyen nama. Soyayyen nama na bayan ƙofa.
Bako ba zai zo gida.
Ina.
Bai ci abinci ba.
Wannan bar ma na maganan bako bai zai zo wani saboda banza ake da bakon, ni dai kan a inda aka goya ni. Banza ake da bakon. Tuwo an tuka tuwon nan. An tuka shi, an kwashe, an kwashe miya, an kwashe tuwo, shi a ɗora mana. Kin san gidan wane ba? Wance ba? In ce, eh, to yi sauri ki kai mata.
Haka ne.
Haka ake
Kuma ba dai ki zo gida haka ana girki ba biki da abinci.
Ƙarya ne.
Kuma abinci a zaure ake ci.
Ake ci.
A zaure ake ci, in mutum ya zo wuce a ce bismillah.
A zaure ake cin abinci.
Allah ya ji kansu da gafara.
Allahumma amin.
Allah ya sa aljanna To me yasa muka bar duk wannan al'adun da iyayenmu suka koya mana, Maimuna?
na yau ma su ma su.
Ni shi nake tambaya. Me yasa muka bar abin da iyayenmu suka
Don waɗansu mazan suna da rashin zuciya.
Don waɗansu mazan suna da rashin zuciya.
A ina muka samo namu kirkire-kirkiren nan da muke da ko haihuwa aka yi, miyan kukan nan za ya raba ma duk maƙota.
Duk makwabta. In kaka na kishiyanta ta haihu, mu ne masu rabon wannan tuwo da miyan kuka asuba.
Kai can, kai can, mu kai gidan baba, mu kai gidan baba.
A kai a juye, a kai a juye.
Mun san cewa kamar yadda muke faɗan cewa ainihi an yi sakaci, Malam Bahaushe ya yi sakaci da tarbiyyatar da yara, wato tun da ko kuma na ce ainihi tarbiyyan ma wani lokacin ta gushe saboda wato maganan shafukan sada zumunta da su TV nan da ya zo mana, shi ya sa ba mamaki muna aran wato
Abubuwan da ba namu ba.
Da ba namu ba muke dasawa. Domin yau sai ki gani idan ranar suna ne, Domin da mun san cewa idan suna ne za a ɗauko kalangu a yi.
Haka ne. Haka ne.
To a yau Yanzu ba a kalangun, sai dai a ɗauko, in aure ne a ɗauko gangan bajujalan nan na arnan nan, a yi ta kaɗawa, a yi kaman za a yi hauka.
Ina ma kalangu? Haka ne. Haka ne.
To kin ga ainihi kamar yadda ake maganan cewa ainihi an yi sakaci da tarbiyya. Yau nan maimako a ɗauki tarbiyyan da iyaye suka bari, sai ana ci gaba ana ɗauku na Yahudawa ana dasawa a gidaddajin.
Haka ne.
Saboda yadda muke gani a wato shafukan sada zumunta da kuma su talabijin da ya zagaye mun nan da muke gani a ko da yaushe.
Zumunta. To kada in katse miki hanzari, Maimuna. Kin gani in kika lura yau yawanci idan aka yi aure shi a zauna ana bin mutum kuma bashi.
Don ƙarya.
Saboda me? Saboda mun ɗauko wa kanmu dai abin da ba za mu iya ba.
Ƙarya. Ƙarya. Abin da kake da shi.
Baka haƙuri da abin ka baka yi.
da Allah ya baka, ka ba Maranka sai ka ƙara da bashi.
Kin gane? Kin ga da ango idan yayi aure ba taimako ake haɗa ma angwanci ba.
A dinga yawo gida gida.
Ai je yi cefa ne.
A wurin angwanci.
Oh, a nan a gurin angwanci ne.
A wani angwanci mai dala 5, wane Maimuna ta ba da dala 5 a rubuta ta taimaki ango da dala, Hajiya Maimuna ta taimaki ango da kuɗi dala 20.
Wane ya taimaki- ya taimaki. Da dala 5. Da dala 20.
Kuma haka za a faɗa duka ana
Oh, ana rubutawa.
Ana ji, ana rubuta. Idan aka haɗa kuma shi a haɗa lissafi a ce ango ya samu jaka kaza.
In an gama sai kuma a baka.
Angon nan shi za a baka, kila za ka yi sati kana kwance ma a gida.
Kwarai.
To Yanzu ango kai ne za ka yi ta kashe kuɗi da kai da suruka.
Kana shan angwanci. Ana ta bin ku, ana ta kira.
Ana bin ku, ana kira. Duk waye ya koya mana wannan? Muka ɗauko muka ɗora a kanmu. Mun bar abin da iyayenmu suka dinga yi a cikin rufin asiri, mun ƙaƙaro ma kanku abin da ya fi ƙarfin.
Surukan ban katse miki ba, ku surukan ita ta ga dama. Abin da angon yake da shi, da shi za a yi a haka a watsi. Ba kai kake ɗauka wa kanka ƙarya ba.
To ana yin ne, Hajiya Maimuna, muna faɗan abin da yake faruwa yanzu ba ne. Ba kya gani?
Haka ne.
Ai aure kuma a barki, a barki ana ta wani ma ana cikin biki ai ta tambayan bashi. Nakan ce ka yi abin da Allah ya baka.
Baka.
Mu muka ɗauko ma kanmu abin da ya fi Kuma gara ma mu mata muna ɗan ƙoƙari, amma maganan angwancin nan da aka daina ana haɗa ma ango ɗan dala dala biyun nan, dala taimakon angon nan da yana taimakawa, Maimuna.
Haka ne. Haka ne.
Sosai yana
Yana taimakawa ango domin ya kashe kuɗi. Idan aka haɗa ɗan kuɗin nan aka bashi, zai yi ɗan cefanen shi na kwana 2, ko da ma yana da abin yi dai zai ci gaba kuma da ɗan hutawa.
Haka ne.
To yanzu duk mun bari, me yasa ba yin taimakon ango?
To Hajiya, maganar
Don ƙarya wannan wato ya wuce na da ne.
Gara mu mata dai muna ɗan miƙa miƙa.
A yi ƙoƙari wato a dawo kan hanya da kuma tsari yadda wato Malam Bahaushe ya taso, saboda akwai wasu ɗabi'un da Malam Bahaushe yake wato yake mu'amala da su, kuma an tabbata cewa na ɗabi'un da ba su saba wa addinin Musulunci ba, ya kamata a ce ana ƙoƙarin tabbakawa,
Haka ne.
Dawowa da shi.
ana ƙoƙarin dawowa da shi. Misali kamar yanayin da idan ango ya yi auren nan ake ƙoƙarin taimaka masa, abu ne ɗabi'u ne waɗanda wato suke da kyau kuma Yawa da irin gudunmawa da ake bayarwa.
Wannan haka ne na haɗin kai.
Kuma ya kamata a ce wato duk wani abin da za a yi, a yi shi wato ta tsarin addinin Musulunci.
Haka ne.
Kar mutum ya je ya yi abin da ya fi ƙarfinsa, tun da ike Allah ma bai ɗora wa bawa abin wato ba zai iya ba.
Wannan haka ne. Abin da ba zai iya La yukallifu Allahu nafsan
Insha Allah. To, yanzu a kamar maganan da muke yi na rashin wato kyakkyawar kulawa ga mata muke, saboda ba wai kawai a zamantakewar aure ba ne maganar rashin kyakkyawan kulawa, saboda ainihin mace ita kamar yadda muke faɗa mace mai rauni ce.
Mace mai rauni ce.
Kuma ya kamata a ce a ko ta wani fanni ya zamo ana kula da ita, kasancewar ta ko bazawara, budurwa da kuma wato matar aure.
Shakka ba. Haka ne. Haka ne.
A nan idan na ɗauko wannan magana na wato musamman a maganan zamantakewar aure na.
Baki ga cewa rashin tattaunawa tsakanin ma'aurata yana kawo matsala da cikas ba? Saboda ana zaune babu wani hira, babu komai, sai ya zama wato babu fahimtar juna. Sai ki gani miji yana nasa sashi, mace tana nata sashi, musamman yadda wayan nan ta kunno kai. Kuma a yau sai ki zo ki samu a gida namiji ya zauna a kan wayarsa ike yana hiransa ina murmushi, ita ma tana zaune a nata kan waya tana hira tana murmushi. To yaya za a yi a zauna a yi tsari a cikin gidan aure idan ana irin wa'annan mu'amala da ba su da kyau, ana wato ɗaukan ɗabi'u na Yahudawan da ba su da kyau ana gindayawa a cikin zamantakewar aure?
A gaskiya Maimuna, kin ga aure ibada ne. Kina waya, kina waya, ko kuma kai namiji kai ma kana waya, kana waya, ka ba wa matanka lokaci lokacin da kake gida. Hakkinka ne ka ba ta lokaci, ita ma ta baka lokaci.
Haka ne.
Kamar da kuka yi auren soyayyan nan, ku zauna ku fahimci, ku yi wa juna soyayya.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Ku fahimci juna. Idan kuna fahimtar juna ba ku da matsala. Amma ya zamana cewa miji ya dawo kina zaune da waya gangarangan.
Baki damu da shi
Baki damu. Kafin miji ya dawo, ajiye wayan nan, ki gyara, ki kinkintsa jikinki, ki zauna. Ki dan feffesa turaren ki, in dai mai saya miki turaren ne, ko ma bai sayi miki ba, in kina da hali dai sayi.
Haka ne.
In ji Malam Abdallah Gadon Kaya yadda ya yi magana a wani wato wa'azin san da ya yi, yake cewa yana ji da dama ana maganar cewa mata suna ɗaukan kuɗin cefane haramun ne, waye waye. Yake cewa to yaya za a yi a haramta wannan idan namiji baya ba wa matarsa ta ɗauki wannan kuɗin ta yanke, ta yi ƙoƙari ta sayi turare, ta gyara jikinta, saboda domin mijinta ya ganta.
ta gyara Ya ganta, in mai bayar da cefanen
In mai bayar da cefanen ne.
Wani mai bayar da cefanen ne kuma bai zai kula ma da ba ta ɗan kuɗin ɗin
ba. To kin gani, idan yanzu ke miji ya zo kina riƙe da waya, miji waya ne mijinki?
Babu.
Eh?
Babu.
Kafin miji ya zo ki yi program cewa tsari cewa mijina na dawa wannan lokaci, waya kana ajiye, na gama da kai.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
In mijinki ya zo ki ba da hankalinki ga mijinki.
Haka ne.
Shi ma miji idan ya ga kina ba da hankali, to shi ma zai ma kanshi faɗa, ya ce a'a, mata nan fa ta ajiye waya, ni ma bari in ajiye wayan ba ta lokacinta.
Haka ne.
Kin ga haka nan kuna samun Suna ba wa juna, kuna
Su bawa.
Suna samun nutsuwa.
samun nishaɗi da nutsuwa. To ba za ku samu matsala ba. Amma ba wai miji kafin ya dawo kina nan da waya, ko kuma a ki bari miya ya ƙone, duk wannan shari'an mun yi. To me yake kawo haka? Duk rashin kula.
Wani lokaci ne za ta samu, ko wani lokaci ne shi miji zai samu ya tambaye ta me ke faruwa a gida, menene ya faru yau, ta samu ta yi masa bayani, a'a yau an samu kaza, an samu kaza, a'a yara kaza, a'a makaranta an ce kaza. Ina ga dan wannan lokacin ne da ake samu, tun da ake shi namiji mafi yawanci shi yana zama a waje.
yana Fita. Dama miji idan ya dawo, in ka samu ya dawo, ka samu ka kai masa ruwansa mai abin nan da yake zu da pompi, ya shiga ya yi wankan shi, in ya fito ya ci abinci, in ya ci abinci hankalin shi na kwance, lokacin ai za ku dinga taɗin ku cikin nishaɗi, ai kaga ka kaza, eh, ko ba gaskiya ba?
Da akwai wani wanda ba zai ce da Allah kike ji ki ba ki wani guri can, ni na gaji ko. Wallahi tallahi ba za a rasa ba.
Me yake kawo wannan rashin zama dialogue?
Haka ne.
Eh, ya za a yi kai da mijinka kun yi aure, kuna nan, lokacin da ya da lokacin za ku yi hira, za ka ce mini wai don Allah.
Allah ke zai na gaji ko.
Akwai wacce irin group group ɗin nan da ake hira, yadda wato ake maganar cewa, saboda a wani lokacin a nan mun dinga faɗakar da mata da cewa ya kamata a gidan wato aure, domin malamai da dama ma sun yi maganar cewa in ma mace za ta yi karuwanci, ta yi karuwanci a gidanta.
Haka ne.
Tana iya ta ɗauki ƙananan kayan nan ta saka.
Saka, ba laifi.
Don Malam Kabiru Gombe ma ya yi wannan magana.
Wannan haka ne.
Ya ce shi kansa mai gidan yana iya, maimako ya saka ido a kan matan da suke waje, ya iya ya siya wa matansa ƙananan waɗannan kayan ya kawo tana saka masa, kallo, Ina jin daɗi.
yana kallon ta. Yawwa.
Masha Allah.
To kamar yadda Hajiya Maimuna take faɗan nan, akwai wata wanda ta ce ta ɗauko abun ta saka, ta fito tana yi mai rangwada, ishe wannan kuma daga ina?
A'a. A'a. Zai ce, eh? A'a, an kashe miki gaɓoɓi ko ba kashe miki gaɓoɓi ba?
To mazaje, Masu irin wannan gaskiya ba sa kyautatawa. Eh, wannan ba daidai ba ne, domin matanka ita za ta yi ma
kwalisa. Yanzu Hajiya za ta sake yi kuma
gobe. Ba za ta sake ba, an kashe mata gaɓoɓi.
Inna lillahi.
A'a. To ke ne kin zo kusa da mijinki kina ɗan karere shi ce don Allah ne rabu da ni.
To yanzu me gara mu faɗakar da irin wannan mazajen ba yi da kyau idan suna yin irin wannan halaye su bari.
Haka ne.
Ku rinka jawo matanku a jikinku. Kuna wasa, kuna dariya.
Haka ne.
Wani abin ma za ka zo ka samu mata, kana taya matanka ɗan wani abu a gida ai. Kuna ɗan nishaɗi haka, kana taya ta wani abin. Sai ta dinga jin daɗi.
To wani kuma ma in ya zo ya samu haka nan ana taya kan nan ba shi, kin ga mijin wance kuwa?
Eh, an shuɗe mai zuciya.
An suɗe masa zuciya, kin ga abin da ike yi mata kuwa? Ai wannan an gama da shi. Ko kuma aboki ne ya zo samu, a wani ai an gama da shi.
To duk wannan me ya kawo haka? Matanka ne ko Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai ya rinka taimakon matan shi. Don me? Don zaman lafiya da nishaɗi. Don matanka wato rayuwanka ne.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba? Idan baka gyara yadda zaka rayu da matanka a gida ba, ya zaka yi ka ji daɗin rayuwanka?
Na.
To da wa zaka rayu ka ji daɗi?
To.
Eh, matanka da ita zaka ji daɗi a gida. Yanda zaka zauna ku yi hira, ka san yanda ka san abin da take so, zaka ringa tsokananta da shi, tana jin ɗan ba'a, tana jin daɗi.
ba'a,
Amma in dai haka kana hantaran matanka hakan nan, in zo na maka ɗan kwalisa ka ce mini menene, me kake? Mazaje masu haka gaskiya su daina.
Allah kenan.
Mazaje su daina wanda suke irin wannan, ba kyau.
To.
Eh, ku ja matayenku.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ku ja matayenku a jikinku. Matanku su ne rayuwanku.
Haka ne.
Idan gida baka dawo ka sakata ka kwala ba, a ina zaka je ka ji daɗi?
Wallahi.
Akwai inda suke a hotel.
A ina?
Da 'yan dadurai.
Haba jama'a.
To.
Mazaje ku canja fa a gaskiya masu.
Domin arniya za ta yi musu wannan kwalisan.
Suna so.
Ta zuba gashi.
Eh,
tana yawo, tana rangwada, sai ki ga yana murmushi, yana ma chérie, tu es belle. Domin suna yin wannan.
Ba sa cewa matansu a gida tu es belle.
Ba za su yi wa matan gida ba?
Kai mata na kin yi kyau, kai wannan adon da kika yi kin yi kyau.
Eh, kuma
da wuya za ki ga matan namijin Bahaushe ya yi appreciate ɗin matan shi haka. Ko da ta yi kyau ne, shi haɗiye, ba zai kararrama ta ta ji daɗi ba.
Akwai masu faɗa.
Daga ciki akwai masu.
Akwai masu faɗa.
Ɗan daidai ne ai, ɗan daidai ne.
Ba su da yawa.
Ba su da yawa.
To kin gani, shi sa aka ce a dinga nishaɗi. Ke ma in mijinki ya ado ki ce yayi kyau. Ke ma in kin yi zai Yawwa.
ce. Kina iya ki ɗauki hulansa ma ki bi shi da shi.
To ni ba inda aka goya ni, inda aka goya ni in yayi ado she zo ya tsaya tsakar gida, Allah ji kan kakana Alhaji Sharubutu.
ke ki ma hulan da zai
She zo ya tsaya tsakar gida, ya kuka gani yayi kyau, yayi kyau, she su kuma su juya fuska. Muna yara.
Kin gani?
Kin gani? Suna nishaɗi da matansu a cikin kwanciyar hankali.
Allah.
Eh, to ai in ma kuna jiyayya, za ki ganin zai fita zai ce zan saka riga na wani hula ne Ki zaɓi mishi.
zai tafi da shi. Kin ga kamar matan anna su suke zaɓa wa mazan su
kaya. Ko a abin haka ne, ko a mazan ma. Yau Alhaji Baba da zai fita ni na zaɓi mishi hula.
Masha Allah, sosai mana ana yi ai. Ana yi.
Haka ne, haka ake yi, ko ba gaskiya ba?
wannan
Kai kanka ai kana so ka gani kana nishaɗi da matanka.
Ko da ba ka son kuma ka saka wannan, in dai matanka ta ce maka wannan.
to Ai dama in ka ji mace ta zaɓa maka, kai ma kanka kumbura yake.
Yake, eh man, sai ka ɗauka ka sa.
Sai ka ɗauka ka sa.
Sai ko da kuma ana bi ana ce son kowa ƙin wanda
ya rasa, eh mana.
Kai. Masha Allah. To akwai abubuwa da dama da wato ike saka nishaɗi a zamantakewar aure da kuma muke gani kamar cewa ma'auratan suna da sakaci. Kuma a gaskiya mata suna buƙatar wannan kuma suna so, domin ƙorafe-ƙorafe ne da mata suke yi. Kamar maganar da kike nan, wani lokacin akwai matar da take cewa tana iya ta zaɓi kayan ma ta ajiye, idan ya zo ya gani sai ya tashi shi ya je ya shiga cupboard ya zaɓi nashi.
To ba kin gani ba? Ba kin gani ba?
To kin gani, bayan ita wanda ta zaɓa sai kawai ta zo ta sake ninke ta maida.
To kin gani ina daɗin sa.
Irin waɗannan abubuwa Yana kashe wa mace gaɓoɓi Inda za ta iya.
ina daɗin sa. zuciya.
To maza masu yin wannan gaskiya su daina. Domin yau kana nan da matanka dole ka faranta mata rai.
Haka ne, ta ji daɗi.
Ita ma dole ta ji daɗin faranta maka rai. Yau da ta ɗauko kayan nan ta ajiye, ai daɗinta ne.
Haka ne.
Tana so Yawwa, ta ce maka wannan za ka sa.
kuma ta yi cikin soyayya.
Haka ne.
Sabida ta gani kila lokacin da kake sa wannan kayan yana mata kyau. Kin gane ba? Yana mata kyau.
Haka dai.
Kin gani? Shi sa wani lokaci sai ki ga in dai kuna jayayya za ki ce, a Yau nan ma ban san wani kaya zan sa ba. Za ki ji mijinki ya ce, to, kin daɗe ai baki saka kaza ba.
Haka ne.
Kin gani?
Da yake yana lura.
Yawwa.
Mai lura fa, domin akwai wanda shi baya
Kin gani?
Haka ne.
To, idan ya haka, kin gani, ke kuma don ki kyautata mishi, sai ki saka.
Haka ne.
Kamar da wata ran ke ma za ki ce mishi, kai saka wannan. Kin gani? To, idan kuna haka za ku jitu.
Haka ne.
Kin gani, za ku zauna cikin nishaɗi. Domin yau matanka ba maƙiyanka ba ce.
Haka ne.
Ba eneminka ba ce, ko ba haka ba? Matanka ita ce mai ƙaunanka, ita ce kuma mai rufa maka asiri.
Domin abin da za ta baka, domin akwai wani lokacin da akwai wani mai wa'azin da yake maganar cewa uwa tana da matsayinta.
Haka ne.
Mace ma tana da matsayi.
Mace ma na da
kuma tana da matsayi, saboda uwa yau ta yi maka komai, ta shayar da kai, ka kai munzilin namiji.
Haka ne.
To a yau kuma mace, tun da yake a wajen, a gaban mahaifiyarka, daga ka fara cire hula za ta ce watakila kana jin zafi. Yauwa, idan ka kwaɓe gari za ta ce eh, kana jin zafi.
Haka ne.
Idan ka soma kwaɓe kuma riga, ta ga kuma ka cire singileti, ta ga kuma ka soma kwance wando, za ta tashi ta ruga.
Ikon Allah. A, za ta ruga da gudu.
To amma kuma kin ga mace za ka yi duk wannan, ita ma za ta taimaka maka da cirewa. Saboda wato ana nuna cewa yau mace ta zama mafi wato wacce Yauwa,
kusanci.
kusanci da kai.
Daga namiji.
She ki ga mutum duk muƙamin shi, duk muƙamin shi, amma gaban mace kankani yake Kin gani?
zama. Haka ne.
Shi a ce miki wane kafin ki gan shi da wuya, amma matan shi ya take ganin shi?
Haka ne.
To idan baka nemi zaman lafiya da wannan matar ba da tafi kusanta da kai, da wa za ka nemi abin nan?
Babu.
Ai ko waje ma za ka ce ko kana da wata abokiya a waje, wallahi ba kamar matanka a gida.
Haka ne.
Don abin da matanka na gida za ta yi maka, mai yiwuwa su na wajen nan intérêt suke nema.
Intérêt ne ma.
Yau aka ce baka da dala.
Haka ne, shi za ta haƙura.
kenan. Amma na gida fa Za ta haƙura. Ku rufa ma kanku asiri. Shi sa ni abin da zan gaya mazaje masu yi tsinka matansu, don Allah su daina.
Gaskiya.
Kuma mazaje su rinka jawo matansu a jiki, suna yawan dialogue. Kin gane ba? Suna tattaunawa.
Suna
Kuma a dinga yi wa mata ba'a. Da Ɗan wasanni yana da kyau.
ɗan wasanni.
Kuma mazaje su zama masu haƙuri da matansu.
Haka ne.
Matayen ma su zama masu haƙuri, amma kai namiji, dan Allah mazaje ku zama masu haƙuri. Don mu kanmu da kuka gan mu nan har muka kai war haka, da mazajen ba su haƙuri da mu, ai da ba mu kai war haka ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Za mu ce Allah ya musu albarka don sun yi haƙuri da mu gaskiya.
Haka ne, amin.
Ko ba haka ba? Ka rinka haƙuri da matanka, kana nuna mata abin da baka so cikin nutsuwa, ba cikin faɗa ba. Kin gani, cikin nishaɗi. Abin da kika yi nan ban ji daɗi ba, kar ki kuma yi.
Ita ma sai ta ce to.
A hankali.
Don mu matan ma, ita ma tana da taurin, muna da taurin kai.
Amma a cikin mutane ko kuma a matanka kai da ita a ɗaki kamar da kike faɗa, kin yi ado ya ce, me to me kake son yi maka ba? In na zauna futu-futu ka ce na zauna futu-futu. Kuma wani na neman matan da za ta yi mishi kwalisan.
Haka ne, kwalisa.
To me amfanin haka? Mazaje gaskiya masu wannan halayen su daina. Da Allah ku rinka jan matayenku a jiki, kuna ba'a da su, kuna ɗan yi musu ɗan abin da suke so. In za a ɗan dawo gida, a dinga ɗan riko ɗan leda, ana zuwa ana ɗan faranta musu tsada.
rai. Ba wai sai mai tsada, mai
Ba sai mai tsada, ɗan geste.
Ba kuma sai da yawa ba.
Ba sai da yawa ba. Ɗan kaɗan nan ka riko, daɗi ake ji. A ga ka dai ka shigo da ɗan abu na shi ga ana bin abin da ido.
Gaskiya ne.
Kin gani, wani ma ka je ka karɓa. Kin gani, to amma ka zauna kai da matanka kamar enemy, ba kyau.
Ba kyau fa.
Kin gani, ka dinga fishi bai da kyau. Yau in kika lura ma, Hajiya Maimuna, in kuna cikin walwala, Allah na kawo muku falala a gida.
Haka ne.
Wallahi.
Haka ne.
Don in kana cewa in ka taso aiki, wurin da ka je nema, za ka dawo gida ka zo cikin kwanciyar hankali.
Haka ne.
To amma ka zo gida kuma kana ɓacin rai.
Zuciya na ɓace.
Zuciya na ɓace. To a ina za ka je ka ji daɗi, ɗan uwana? Ba za ku yi hira, ku yi nishaɗi, ka je kafin.
Wani zai yi hiransa a waje tas.
Ba jama'a.
In je ya doso gida, sai ki ga ya gintse fiska.
Ba kyau.
To kuma akwai ƙorafin da mata suka yi na wato rashin ɗan fita, da ɗan zuwa ɗan Yauwa.
shan iska haka. Mazan Hausawa haka nan suke. Kullum dai ana zaune da a cikin
gida. Kamar yana jin kunyan fita da matarsa ko kuma ya ɗan riƙe mata hannu hakan nan.
Mata, mazan anna har fosan jakan matansu suke ɗauka su riƙe. Abin na ban sha'awa.
Allah.
Tun ba da na je Makka ba, na ce wai Allah na gode maka, sai ki ga matan Balarabiya da mijinta sere
A'a, su ba sa yadda askarawan nan ba.
Sai dai ki bi ta wani guri.
Askarawan nan sai dai ki bi ta wani guri. Ba dai ki bi ta tsakani.
Akwai wani malamin da ya magana haka, yake cewa idan kika lura kika gani yayin da kika je, kamar da kike faɗa maka, ya ce za ki gani ya saka matarsa a gaba, ina nan ina ta
Haka. Da 'ya'ya, kin isa?
Baki isa ba.
Kin isa?
Wallahi baki. Ya riƙe posa, ya riƙe bebe.
Riƙe bebe a hannu.
Ya riƙe biberon.
Matan malam Bahaushe kuma tana can gaba, miji shi yana baya, ina ƙoƙarin kansa, ita ma tana
Eh, shi ma bai so ya riƙe ta, bai so kuma ya ɗauki ɗa, ce ai ga boyin mata.
To kai me da?
Wallahi oho, kai me da?
Abin da aka saka ne a ƙasar
Eh, kai boyin mace ne. To dama kai ai dama boyin matan ne.
Haka ne.
Tun da zaka fita ruwa ma shegen duka.
Wallahi.
Rana ya ma shegen duka.
Ka je ka nemo abin da
Ka nemo abin da za a ci.
To ni na ce ma me yasa namiji zai ce wa zai yi wa mace girman kai tun daga gaban mace ya fito?
Haka ne.
Ya za a yi a ce namiji zai yi wa mace girman kai a haka?
Wani ma girman kai zaka yi wa matanka?
Wallahi.
Wani girman kai kuma me zaka nuna?
Wani malami ya ce
Kai girman kai ka saka na wani malam ne ya naɗa rawani shi je girman kai, amma ya dai kwaɓe rawani me ya saura?
To ya fito gaban mace kuma shiga gaban mace yake.
To.
Ba magana ya ƙare ba kenan.
Ina, ai ba wani girman kai.
To tun da yake haka, masu kallo da sauraro dai, kamar yadda kuke bibiyan wannan shiri a tashar Hausa Bakwai ne, tauraruwar al'umma, kuma cikin shirin Abu Namu Maganin A Kwaɓe Mu. Kuma a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuke gani, muna tattaunawa ne akan wato rashin kyakkyawar kulawa ga mata a zamantakewar aure. Kuma idan dai kuna so wato ku tofa naku albarkacin bakin, Adamu zai sanya wato lambar a ƙarƙashin wato talabijin, inda za ku iya wato ku dinga sako sautukanku, kuma wato ku tofa naku albarkacin bakin. Idan da ƙorafe-ƙorafe, kuna iya kawo ƙorafe-ƙorafe. Idan kuma akwai wasu malaman da suke sauraron mu kuma za su iya su kawo mana su ma nasu ƙarin bayani, to muna buƙata, domin a gaskiya ba za mu ce mun san komai ba. Tunda yake wato kamar yadda ake faɗa, sani daji, kuma akwai malamai waɗanda suke sauraron mu da dama, su ma suna iya su kawo nasu gudunmawan a wannan fagen saboda ƙoƙarin wato gyarawa ko kuma wato fahimtar da kuma juna baki ɗaya. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Masu kallo da sauraro, kamar da dai muke faɗa, a shirin Abu Namu muke, kuma na batu rashin kyakkyawar kulawa ga mata. Domin a gaskiya yadda muke magana, mata da dama suna da ƙorafe-ƙorafe, musamman kamar yadda muke maganan nan na kamar ɗan rashin fita tsakanin ma'aurata. Domin yau muna gani malaman addinin Musulunci, manyan malamai, su shek-shek nan, muna gani wani lokacin suna fita da matansu. Da yake yau a shafukan sada zumunta muna gani wani lokacin ko da ba su sani ba, ana ɗan ɗaukan su hoto kuma ana yaɗawa.
Sun je shaƙatawa da matansu.
Su ma sun je shaƙatawa da matansu. To a gaskiya me zai hana malam Bahaushe, Hausa Fulani, kuna da matanku, in ma baka so a ga fuskanta ne, kana iya, akwai su ne kafin nan, ka saya mata mana ta saka, ka riƙe hannunta ka tafi.
Take fita Take fita anguwa.
Ka ɗauki ɗan ɗanka ka rataye. Wallahi.
To ka riƙe hannun matarka Menene ike hana haka?
A je cikin gari. A je kantin abincin daɗi.
Girman kai ne ko dai
A je a sassaya kuma a ganku da leda kuna dawowa.
Don akwai mata da dama da suka ƙorafi.
Dan sati a je ɗan limben nan a yi kwana 2.
An yi aure shekara 10, shekara kusan 20 da abu, bata taɓa fita da mijinta ba.
Ana zaune. Eh, ana zaune. Ana zaune.
Ana zaman daɓe.
Ta zama 'yar fursuna.
Allah sarki.
Ta zama 'yar
Sai dai ɗan unguwan da za su fita, maganan aure, ai mace tana so komin yaya a ce ta fita da mijinta.
Ba daɗi. Ka ɗan ka ɗauki ɗan rana haka ka fita da
Yawwa.
Ka ɗan zuba ɗan kuɗinka a jihun da za ku ɗan karkashe.
Haka ne.
To me yasa mazan mu ba sa wannan?
Ba mu san me yasa ba yanzu mazan yanzu na mu dai da A mu kan dai Mu dai da ka mun dinga ɗan fita mu.
Ko kunyan fita da matan ne? Kar su Mariya su gansu.
Wallahi da yake mu da akan je ɗan silima, akan je ɗan limbe.
Mun san haka.
Yawa, to amma yanzu mata gaskiya suna ƙorafi da yawa. Amma kuma waɗansu ba su yi da matan su je suna yi da matan banza, ba yi da amfani.
Haka ne.
Da matan ku za ku fi sakewa.
Haka ne.
Eh, yau a ce gashi ka fita da matanka kuna ɗan shaƙatawa.
Haka ne.
Kai kanka ya zaka ji daɗi, baka ɓoyewa kowa.
Haka ne.
Hajiya, wani ban katse miki ba, akwai wani mission fa zai tafi, wato irin Na ɗan maganan aikin nan.
Haka ne.
Maimako ya ɗauki iyalinsa ya tafi da ita, sai ya ɗauki Abin nan ya
Wannan haka ne. Wani ma ba mission ɗin za shi ba, mu mun gani wanda aka je aka samu lambar mota, aka filmer, aka tura mata, ta je ta dage a gindin mota.
Tana jiran fitar.
Na rantse miki da.
Da aka fito ya aka yi?
Ya za, ke ma kin san me za a yi kuwa? Me za a yi? Kuma ba she kama wani burga na ba kai da ba gari ba, me kika zo yi a Me kika zo yi a gurin nan?
gurin nan? Sai ce zai sake ta.
Wata rana mama na ta kwanta a Garnison. Muna kwance da ita a Garnison. Bafulatani ne, a village nan ike.
Haka ne.
Kina ji ba, shi ya sallami matan shi zai tafiya, bai yi tafiya ba.
Haka suke yi.
Sai aka kawo gawan shi Garnison.
Inna
Ya mutu a Garnison bayan ya sallami matan shi cewa je tafi. Matan kamar ma biyu ne nake gani, a village nan aka yi.
Allahu akbar.
Ko wanda wani kwanaki cikin watan azumi, don akwai wanda aka yi wata rana cikin watan azumi. Azumin ya daɗe, ba dai azumin kwanan nan ba ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanku da wuni, da fatan dai an lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya. To gaskiya bisa wannan ina da wata tambaya ko in ce ina so a bani shawara. Kamar a yanzu hakan ga kana nan ga haƙurin miji, kana nan ga haƙurin miji, shi kuma kullum yana ƙoƙarin musguna maka ne. Ko kai kullum kana, ke mace kullum kina ƙoƙarin yi mishi magana mai daɗi, shi kuma kullum yana ƙoƙarin yi maka magana wadda ba ita ba ce. Ko yi maka mai daɗin sai yi maka ta rashin ɗa'a hakan ga, ya ma mace shi ta rashin ɗa'a. To kullum gaskiya abun yana dame ka, yana dame ni. Shi yake so yi, idan wannan mutum tana da damar da za ta ɗauki hukunci ko ko a za ta ci gaba da haƙurin ne?
Za ka ci gaba da haƙuri.
Ba za ta iya ta ɗauki hukunci.
Za ki ci gaba da haƙuri.
Ƙyale shi, ƙyale shi, ke kan ki ci gaba da haƙuri.
Ki ci gaba da haƙuri kuma ki yi ƙoƙari ki zaunar da shi. Ki yi masa magana a cikin nutsuwa. Ni kan wane, me na yi maka ne? Inda wani abun da ne maka ka gaya mini mana. Me yasa in ne maka magana shi ka dinga hantara na hakan nan? Ko inda wani abun da ne maka gaya mini mana, nemi tuba. Ai matan na tuba ba ta rasa miji, kada ki ɗauki hukunci.
Gaskiya.
Eh, 'yata, ki yi ƙoƙari dai ki yi haƙurin, ki ɗauki lokaci. Akwai lokacin da za ki iya ki masa magana ko biyu. Ki ce mishi meye ya faru ne, meye a tsakaninku, ya gaya miki ma. Ke in wani abu ne ma kika yi, ke mai neman tuba ne a gare shi, tunda wannan tuban ma da zaki nema lada zaki samu. Kin san mazajen she haƙuri, mutanen namu. She haƙuri. Kuma mazajen kuma dan Allah dan Annabi ku rinka kyautatawa ma mataye. Ku rinka kyautatawa mata.
Matanka ba ta yi maka komai ba,
Ya matanka za ta ringa yi maka ba'a, kana hantaranta, ba kyau.
Kamar ta zama baiwa.
Ranar gobe fa Allah zai tambaye ku fa. Allah zai tambaye ku fa, duk wanda kuke musguna wa matanku fa, Allah zai tambaye ku fa. Ibada ne fa. Ibada kuma ana yin shi a cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Ba a ce ka auro 'yar mutane ta zo kuma ta zama ita ce maƙiyarka ba.
Kuma kai ka je ka auro ta, ka raba ta da iyayenta.
Ka raba ta da iyayenta.
Kuma ka zo kana musguna mata.
Musguna mata. Haka har ta ne maka ba'a,
baka sauraron ta.
Sauraron ta.
Ta zama wato maƙiyanka.
Maza ku rinka canjawa dan Allah.
Adamu, mu je zuwa. Da fatan ta gamsu, wato a nan an baki shawara, kar ki ɗau hukunci.
Ki ɗau hukunci.
Duk wani abin da zaki yi, kamar yadda
Kuma ki ci gaba da addu'a. Allah zai kawo miki sauƙi tunda aure kike yi. Ibada ne, ki ci gaba da addu'a, Allah zai sha kan shi.
Insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
'Yan uwa na Hausa Bakwai, ina gaishe ku. Kuna burge mu da sungullan da kuke yin nan. Amma ina da magana ɗaya, zancen tarbiyyar da kuke faɗa da zancen 'ya'yan yau. Ikon Allah, ba mu sani ba dai, kin san kowane waje da irin nasu yanayi.
Haka ne.
'Ya'ya yanzu idan kai wa mutum magana, shi ya ce maka wai yanzu fa ba da ba ne. 'Ya'ya fa haka suke gaya wa iyaye.
Inna lillahi.
Yanzu ba da ba ne. To yanzu ba da ba ne, ka gaya wa mutum wani abin da zai yi. Kowa kawai magana ya yi fushi, ya ce ka matsa mishi. Akwai ɗan da yake jin magana yanzu, ba yanzu duk dai duka an zama ɗaya ba kam. Amma a yanzu ba wani ɗan da yake jin maganan iyaye.
A'a, akwai.
Da 'ya'ya na jin maganan iyaye, wani ɗan ko ido ba zai ɗaga ya kalli wani ba.
Haka ne.
Akwai wacce ta kira ni ta ce mini haka, ta je raba
dakata a nan da she na ji ku. Domin muna yawan magana ba ma jin kuna ɗauka.
Muna so mu yi magana ba ma jin kuna ɗauka, bari in dakata dai tukuna.
To wannan kam mun ɗauka.
Gashi yau an ɗauka.
'Yar uwa.
Hajiya Mami a Yaoundé, a Garage Avion.
To, Hajiya.
Ina gaishe ku.
Ayye, surukata kenan. Yawa. Surukata ke can. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ma ina gaida ki
kuma ina jinjina ki. To, Hajiya Mami, yaran yau suna da taurin kai. Amma dai kada a gaji. Domin kamar muna faɗa muku, kamar da aka ringa matsa mana, mu ma mu matsa ma 'ya'ya. Ya ɗa zai iya ce maka ya kakka dame shi kuma ka rabu da shi? Ka daɗa munzuna mishi cewa abin da ka yi nan ba mai kyau ba ne. Domin ka gaya mishi gaskiya, ba wai don ya yi magana shi ka rabu da shi ba. Mu da ai an matsa mana ne mu ma muka yi kirki.
Haka ne.
Kada mu yadda mu sake, domin in ɗa wani zai gwada ki ya ce wai in ta min magana, ke kin isa ma ki ce ma iyaye wai kin ke kada matsa miki?
Kin san akwai wani lokacin da idan kuma iyaye suka wato suka manyanta kuma ba su da ƙarfin wato ɗaukan wani hukunci, idan kuma wa'yansu 'ya'yan su wato sun kawo girma, to wani lokacin sai su ga kaman wato sun yi gaba kenan, tunda yake uwa ko kaka ba za ta iya ta ɗau hukunci ba, sai ki gani suna iya su faɗi wa wato iyaye duk wani abun da yake iya ya fito daga
bakin su. Ko kaka ne ka ta yi wa ma jika goyon shagwaba. Ni bugin jikokina nake in sun zo. Nuna musu 'yan guntayen nan, nuna musu nake abin nan ba yin haka, kuma nitsuwa suke yi.
To kuma ina jinjina wa ita wannan Hajiya Maimuna surukatan, domin a gaskiya mace ce wacce duk wanda ya santa a nan Garage Avion, mace ce wacce ta iya ɗaukan mataki a gidanta.
To ai yana da kyau ta ci gaba da ɗauka.
Gaskiya ta iya
ɗaukan mataki. Domin wani yaran gwada mu suke yi. In suka gwada sau ɗaya kika bari, ai na ce man, ai ta min magana ranan nan, na ce ni kada a dame ni, me aka yi mini? Nuna mata mai zafi, ai akwai punition da zaki yi mata. Akwai abin da za ta so tare da ke. Ki nuna mata fishi, ke uwa ce. Kada ki yadda, 'yar uwa, dage. Ba kin gane ba. Ki dage ki ce ni ne zan yi, to ni ne zan yi miki haka, ba za ki haka, to ni kuma ba zan yi miki kaza ba.
Haka ne.
Ai dole za ta buƙaci abubuwa da yawa ta gare ki, ke ma yi mata punition. Ki gani in bata nitsu ta dawo ba. Mu da ai matsa mana ake, muna ganin kamar kai ko sharan nan ne kai bai daidai ba, ce she ka dawo. In ka tashi da asuba kana koma bacci ne?
Babu.
Duk wannan ba ana hora mu ba ne.
Baka san baccin safiya ba.
Baka san baccin safiya ba, kuma baka isa ba, wallahi tallahi, aike ka ce wai kaza, saboda za a musguna maka a gida. To kada mu dinga yadda wani gwada mu suke yi. In suka gwada sau ɗaya ka zama faible nan, to shikenan, sai su ci gaba. Amma ka dage, ki ci gaba da dagewa, 'yar uwa, kar ki yarda.
To ina
'Ya'yanmu yanzu she da dagewa, muna jinjina miki.
Allah ya ba da lafiya, Allah ya ƙara lafiya.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Iyayenmu, da fatan kun wuni lafiya. Mai magana Maman Humaira daga Diffa a Nijar. Iyayenmu, gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryenku. Wallahi muna jin daɗi sosai da shawarwarin da kuke ba mu. Ni dai yanzu gaskiya ban da wani tasha wanda kullum nake kallo sai dai tasha Hausa Bakwai. Wallahi Allah ya ƙara basira.
Amina.
Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Akan jan hankali da kuke mana, mun gode wallahi.
A ci gaba da haƙurin dai. Haƙurin da ya fi. Don ka bi ta zuciya, she ka zo ka yi nadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan majmu'a ta rediyon VOA Hausa Bakwai. Kwarai kuna yi muna jin daɗi, abu namu magani a kwaɓe mu, wato ɗan kura da kallabin kitse. Ina gaida ku, ina gaida ku mata, inda ku gida in kun yawa kuma gida ya ƙara kyau. To fatan alheri. Mai magana shugaban ƙungiyar Association Mailo Abban Jummai, N'Djamena Chad, wanda aka fi sani da Adamsi Tartar. To, lallai kam kun ɗauko dala ba gammo. Yau abin da yake tafiya game da society na aure, ko kuma in ce zamantakewa ta aure, wallahi abun yana bani haushi, yana bani damuwa. Za ka gani aure ko na soyayya ne, wani lokaci idan aka samu ƙalubale sai a zo, ina ganin ana samun taɓarɓarewa ne daga ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko, idan ita matar tana da kakanni wanda suke ba su yarda da ƙaddara ba, suna iya ziga abun Ƙarami ya zama babba. Ko kuma ɓangare na biyu, shi mijin kansa idan ya kasance yana da iyaye a gidan wanda ba sa ganin zuru sai sun tsinka, wato ba sa ganin abin da zai faru, su gani su ki gani, su ji su ki ji, su ji su ki ji.
Wancan sati.
To sai abin ya zo ya zama ana takun saƙa tsakanin uwar miji da matar yaro. Kaga an fara samun matsala kenan daga nan. Ita kuma uwar miji kullum ta riƙa ƙarfafa son ta lalata wannan tafiya har a dawo ana, "Eh, kin isa, ba za ki zauna a gidan kaza kaza." Kaga wannan yake kawo ɗauke hankalin namiji ya koma wani ɓangare daban, har uwa ta ce in dai ɗana ne sai ka mata aure ko ka mata kishiya a kanta. Wannan na biyu kenan. Sai na uku, wanda yake kasancewa ita wannan mata idan tana da wata baƙuwar ɗabi'a ta shigo mata a gidan da take aure, a ce an shigo da kwai maroƙa ko makaɗa ko wanne iri ne, a ce ta ɗau wannan baƙuwar ɗabi'a in kuma take neman ta mallaka, ita ce ta zama akan rayuwarta. To wannan yana kawo babban tashin hankali da rashin zaman lafiya a zamantakewa aure. Amma in dai yadda ta ɗauko tafiya daga gidan iyayenta ne, an mata tarbiyya ta taho, shi ma ɗan an mata tarbiyya ya taho, to insha Allah za a samu wato sauƙin irin wannan problem ɗin. Me yasa? Domin dama a haka ta taho, ba wanda ya mata kas ko ya mata cikas, shi ma namiji kuma a haka ya taho. Ni dai ina jinjina muku mata, wallahi, wallahi, a rantsuwa ta Allah, ni mata ina ganin ƙoƙarin su sosai sosai, sun fi maza ƙoƙari sosai sosai. Duk wani namiji wanda yake tinƙaho ya san da mace ne ya zama komai. Yanda yake kuri da kanshi, to da mace ne ya zama komai. Gaskiya mata, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Mai magana shugaban ƙungiyar Association Mailo Abban Jummai daga N'Djamena, Chad.
Masha Allah, mun gode.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka maka da alheri da faɗan gaskiya.
Gaskiya ne, inda za a samu kowa haka nan Da yayi
kaman kai.
kyau. Akwai wani da shi ma yake Libreville nan. Shi ma mafi yawanci shi ma yana.
Eh, to gaskiya ai ɗaya take. Gaskiya ɗaya take. Kin san waɗansu uwar iyayen mijin suna musguna, su ma muna magana a kai su daina musgunawa.
To na me zaka je musguna wa 'yar mutane, kai ma ka tura naka
gidan miji? Duk waɗannan ma, domin idan suka ga cewa ana zaman lafiya, su ma suna iya su kawo tikas a zamantakewa.
To na me ba sa son zaman lafiya, ba za mu so
zaman lafiya ba. Kai naka 'yar idan aka musguna mata za ka ji daɗi? Dan Allah, yau fa wanda ya auri ɗanka fa ai ɗanka ne.
Haka ne.
Wanda ya auri maka ɗa, ɗanka ne.
Yana son ka ne.
Yana son ka ne.
Amma ka musguna wa 'ya'yan mutane.
Ni shan ce ka samu ƙarin haihuwa.
Sosai.
Ko ba haka ba, ka rungume ta hannu biyu.
Haka ne, ita ma 'yarka ce.
Ita ma 'yarka ce. Ita kuma 'ya ta bi ka ladabi da biyayya da haƙuri. Ko ba haka ba? Mu ma waɗansu iyayen mazajen, dan Allah mu ringa ɗan ƙoƙari muna sake ranmu, mun yi zamaninmu, mu barin yaran nan su ma su yi zamaninsu.
Gaskiya.
Domin kamar da mu ma ba za mu yadda a musguna 'ya'yayenmu a can ba, mu dai tarbiyyar da za mu yi, mu ringa nuna 'ya'yayen da su bi iyayen mazajen, su yi musu tarbiyya, ladabi da biyayya, don uwar mijinka dai bayan da za ka yi ka rena ta.
su yi musu
Su daina kiran iyayen miji su estomac, su
ba kyau. Mu dinga bin iyayen mazanmu, iyayenmu ne.
Haka ne.
Mu kuma iyayen maza mu dinga runguman surukanmu, ƙarin 'ya'ya muka samu.
Gaskiya.
Don an ɗauko ta daga wani gida ne aka kawo muku. She ka rungume ta hannu biyu.
A gaskiya waɗansu iyayen mazan fa akwai sa idanu.
Haba.
Gaskiya ba kyau.
Ba kyau.
Ba kyau, kada mu dinga yin haka.
Kada mu dinga
Kada mu dinga yin haka. Saboda Allah, wani abin da bai kama kara ya karya ba, aka gani ya ɗan wuce, a saka ido, ya fi son matan shi, ya fi son matan shi. Abin da kika ci bai fi abin da shi ɗanki zai ba wa 'yar mutane. Ke ma in kina da shi, ke mai ƙara mata
ne. Ke mai ƙarawa ne. Don a ga 'yar matan ɗanki da walwala.
Walwala.
Kuma abu daɗi ne ma a wajenki, abin alfahari.
Matan ɗanki ta fito fiyes.
Ke ma she ki zo ki ƙara.
Ke ma she ki zo ki ƙara. Amma ki zauna kina kishi don ana yi mata abu. Ke ma ki naki zamani.
Wani ma ba abin kirki ma.
Ina?
Wani ma ba abin kirki ba ne ma.
To Adamu, mu ci gaba. Insha Allah.
Alaikum Hausa Bakwai, da fatan kun lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya. Barka da warhaka. Wallahi ai wanga abu ya zama ruwan dare gama duniya, mazajen sai a hankali. Wallahi mazajen sai a hankali, saboda yake mazajen ne ba su tsaya, ba su ma tsaya a cikin gidan ba. Suka kula da me matarsu take so, me abba ta so. Kenan shi ke kawo musu matsaloli na rabuwar arme da tashin hankali. Amma da uwayenmu a da, in aka yi tunani, miji yana da lokacin da Zai fidda matar shi da iyalin shi wanda zai zama ya ji matsalolinsu, ya ji damuwarsu, a zamna a yi hira a watse. Yana da wannan lokaci da yake hidda. Yanzu ko maza yanzu ba su da wannan lokacin. Abin da suka maida ma niyya, su fita su tai kasuwa, su tai sana'ar su, ba su dawowa, wani bai dawowa ma, an time bai dawowa.
Bai dawowa.
Bayan lisha sai ƙarfe 11.
To ya dawo za ki zo yi mishi magana ba sai zai tashi.
Déjà mace ta gaji da jira, ta gaji da jira.
Sai ta kwanta wallahi.
Kenan akwai matsala. Amma in a ce namiji duk sana'ar da yake, da an yi lisha ya shigo cikin gida, kenan ya tattauna da matar shi, ya yi hira da ita, ya san matsalolinta, kuma yana waye gari. Wani namiji sahiya tana wayewa, yana Allah Allah ya karya ya hita, wani bai ma tsaya karya ya hita. Kenan in ya tafiya shi, bai samu lokacin da kuka tsaya ke da shi kuka tattauna ba, kuka fahimci juna, kenan dole soyayya ta rage tsakanin ki ke da Soyayya za ta rage tsakanin ki ke da miji.
miji. Haka ne.
Don ba a samu a zauna
ana tattaunawa. Ba a zama.
Ba zama.
Kuma ita wannan zaman ne take ƙara soyayya.
Ba zama.
Kowane samun waje. Ke ya bar ki kenan. Matsaloli za su fara ƙanana Farawa.
ƙanana. Zai fi fara mana.
Kuma ga maza yanzu ba haƙuri gare su. Sai a ce da 'yan matsala kaɗan ta a ce tattara kayan ki ki gidan Kenan akwai matsala.
ku. Ikon Allah. Akwai matsala.
Zama arme in maza da mata ba a zama a yi fira, kowa ya san matsalar kowa, kenan akwai matsala wannan.
Akwai babban matsala.
Kenan ba ma tsaya ba, balantana ka ji damuwar matarka, me take ciki, me take so. Kai kullum kana fama kana ka tai waje. Kenan wannan abu akwai matsaloli da yawa wanda yake faruwa tsakanin namiji da mace. In babu wannan zama a yi fira da iyali, a zamna a yi fira, kowa ya ji damuwar kowa, kowa ya ji matsalar kowa, kowa ya ji abin da kowa yake ciki, kenan akwai matsala.
Babba ma.
Akwai matsala wannan kenan. Amma in a ce maza suna zama cikin gida, suna ba matansu na gida lokaci, suna ba su lokaci isasshe, su ji damuwarsu, soyayya za ta ƙaru tsakanin mace da namiji. Wallahi soyayya za ta ƙaru tsakanin mace da namiji. Namiji ko bai da kuɗi, mace ta iya ta zauna da shi. Ko bai da kuɗi ta iya ta zauna da shi in akwai soyayya.
In akwai zaman lafiya da su.
Amma in ba soyayya, duk kuɗin da gare shi fa, tana iya
ta zama ɗaci.
Gaskiya.
Shiga harkokinta. Wallahi Allah dai ya kama mana.
Amina, amin. To mata, mata, mun gode, mun gode.
A ci gaba dai da haƙuri.
A ci gaba da haƙuri. To amma ni abin da zan bayar kaman shawara, kaman macen da ta yi 'ya'ya da yawa, ta riga ta ɗauki shekaru. In namiji ya sake ta, kar ta fita. Mata, kada ku fita.
Hajiya General.
Saboda babu in ba ku zo nan gidan da 'ya'ya ba da zai tattara ku ya fitar da ku. Ina za, ya riga ya gama miki rayuwa, je ki zauna a wannan gidan.
Wannan haka ne.
Kuna ji ba mata, kada ku je ko nan da nan.
Idan gidansa ne ba.
In gidansa ne.
Saboda akwai masu, ai idan kika ce ba za ki tafi ba, tun da yake gidan haya ne, idan kuɗin ya ƙare kya fita. Don zai je sake haya wani
waje. To babu damuwa, ni ba shan ɗauki ɗa gidan ba, ko makala na in ɗora a kaina, a dinga abokanan shi za su dinga nuna sa,
suna nuna matan. Amma fita kan kar ki fita, 'ya'ya ɗaya, biyu, uku, zauna.
Zauna.
Ki dinga tuya a ƙofan gida.
Ki dinga tuya a ƙofan gida ko kuma ki ɗauka ma a kanki.
Wannan zai koya musu hankali.
A'a, ana nuna shi, kunyan zai zamanto ai a kan shi.
Ina za ka kai 'ya'ya?
To.
Wani 'ya'ya biyar, shida, wai Zauna.
ya sake. Ina za ka kai 'ya'ya? Saboda Allah.
Duk wanda aka sake ta, ta zauna a gidan, kar ki tafi gidan kowa, in gidan shi ne ki tare masa.
Hajiya Maimuna ta yi wani magana, take cewa kunya a kan shi. Abin da ya sa ke kin san cewa kunya a kan shi. Amma a yau mafi yawanci sai ki ga ma an kira shi, an ce ita wannan yarinyar ce ba ta da mutunci, a ɗauki wata yarinya a nan unguwan a danƙa mai.
To in dai halin shi ne, ai za sake nunawa.
Kin san ɗan adam kuma a yau.
Ai an ce kar ta fita ma bare a sa a ɗakin. Ta zauna, Ko baki ji ba ne, Hajiya General?
ta zauna wannan ɗakin, ya nemi wani ɗakin. Ta zauna a wannan ɗakin, ya nemi wani ɗakin.
Wato kowa da abin nan girmansa kenan.
Wallahi babu tafiya, babu tafiya.
Hajiya General.
Eh, Hajiya General aka ga.
To, masha Allah, da wuce suwa. Wa alaikum salam.
Barka da wannan lokaci. Kai, muna jin daɗin wannan program naku sosai. Ya wasu matan kuma suna yawan fushi.
Idan misali kana da mata guda ɗaya, to lokacin da kana buƙatar ta sai ka ji tana maka girman kai. To yaya maganin wannan da wanne, yaya za a warware wannan matsala? Sai na ji daga gare.
To ai za ka yaudare ta ai. Mai yiwuwa lokacin da take maka abin nan ka bincika ka gani ko ba ta jin daɗi ne? Ai banza haka dai mace dai tana son mijinta, ai ba za ta guji mijinta ba. Saboda haka she ka lura ka gani ya ba ta da lafiya ne ko dai yaya.
Ko kuma akwai matsala.
Ko kuma dai akwai wani matsala kila da take so ta ɗan nuna maka gashi Ta wannan hanyar, ka san ana yin haka ma.
ta wannan hanyar.
She ka bincika ka gani me ike faruwa. Ko ba haka ba mai gida? Bincike ake a gani me ya faru kuma yau.
Ta juya mai baya.
Yau, in da wani abu gaya min, in kai bincike kuma za ka ga da wani ɗan matsala. Amma banza haka ai.
Musu tarko ke. Me yasa suke musu tarko ta
Kuma sai musu ciwo.
In kin ga haka yana so ya mata ko kishiya ne ke so.
To Allah ya wuce mana gaba.
Amin.
Salamu alaikum, Hausa Bakwai.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An yini lafiya?
Lafiya.
Anti Maimuna.
Na'am.
Gaisuwa gare ki da ke da mutanenki. Muna gaishe ku.
Muna
amsawa.
Muna jin daɗin program ɗinku. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya rubuta lada.
Amin.
Sannan batun abu namu kuma to, gashi nan dai muna nan. An ce mana a dinga yin kwalliyan nan. Sai an ba da kuɗi za a yi kwalliya. Idan kuma babu kuɗi, Ba kwalliya.
Gaskiya. Ba kwalliya.
To,
Gaskiya ne.
Man shafawa ma ana gwagwarmaya ne da su kafin nan a ba da.
Da kyau.
Ayye mazaje.
Matanka abin ƙaunanka.
Wasu abubuwa ne da za ka nemi kuɗi ka saya ba ka da shi. Sai ka ɗan kalata ne kaɗan sai ka je ka saya.
Kai.
Ka taimaki kanka.
Kuma kana son mata.
Alhamdulillahi, Allah mun gode maka. Suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma dai a dinga ƙarawa. A dinga ba mu muna siya muna yin kwalliya.
Gaskiya.
Salamu alaikum, Maman Abba ne daga Jimeta. Ina gaishe ku.
To, Maman
Gaishe mun da Anti Hadiza, ce mata Maman Abba tana gaishe ta.
Insha Allah, Hadiza ma tana saurarar ki, insha Allah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To gashi dai abin da Maman Abba take faɗa.
Hajiya, alhazawa maza. To kun ji abin da dai hajiyan nan take ƙorafi, yaya mutum zai ce ina son mata, an ɗaura musu aure, auren soyayya aka yi, sannan ka zo ka ce kana so? Don Allah don Annabi ku ji ƙorafin ita hajiyan nan. Miji ba za ka saya matanka mai, sayi daidan ƙarfinka, komai ka sayi daidan ƙarfinka, sabulu ka sayi daidan ƙarfinka, mai ka sayi daidan ƙarfinka, ka zo ka ba matanka tana shafa, amma ka ajiye mata ba ka ba ta man shafa, in wata matan ta zo wucewa kuma a gabanka kana kallo.
Dan kafanta ya sha mai.
Kafanta ya sha mai, jikinta ya sha mai, kana kallo, kuma kai ka bar naka.
Da me ake yi ba?
Saboda Allah, ku ji dai abin da hajiyan nan take magana. Saboda Allah fa maza.
Gashi suna so su yi, Hali ba.
Saboda Allah fa maza.
Matan wani na so su
Waɗansu suna so su yi ba hali, to namiji ya zo ya ajiye ka, to ya za a yi kwalliya?
Kuma Ta yi kyau ne, tana gidansu ya auro.
Ya za a yi kwalliya? Ya aure ta.
Ba shine she ki ga wata ma da ta zo aihuwa ɗaya, ki dubi yarinya ki
Ta zagwanye.
Haka ne.
Saboda Mace kamar mota take.
To ba aime. Haka ne.
Dole ana aimenta.
Haka ne.
Domin ta zauna ta yi armashi.
Sosai.
Amma ka ɗauko ta ka zo ka koɗar da 'yar mutane.
A banza.
A banza.
Ka je kan hanya kuma matan mutane kuma suna wucewa kana hange.
Mace kamar mota take.
Haka ne.
Kamar da zaka dinga kula da motanka da tayan motanka da injin motanka, to haka mata ma a gida.
Mace shi ya baza. Yanzu hajiya da take maganan nan, in kika ga mijinta wanke hannu ne ka taba, zai saka babban riga, ina Ina saka ya karya hula.
saka hula.
Wallahi kuma ka bar
Idan mai shan kwalli ne ya sha kwalli.
Kwalli ne ya sha. To kai kana kwalliya ba ka so
matanka ta yi?
To su irin su ne suke maganar cewa matan gida suna da ƙazanta.
To muna da Ka sayo ne?
To muna da ƙazanta ba ka sayo ne?
Eh.
Baka sayo ba.
Ban yi ba.
Babu.
In dai kana siyo matanka kayan kwalliya, ai dole za ta yi kwalliya.
Sosai.
To
Dan turaren nan mai kamshi.
To Hajiya, ya kamata ai wato wani lokacin ma mata Da za su iya, wato kamar yadda ake magana, a tashi a dinga neman na kai.
Eh, wannan ma kuma.
Yauwa,
saboda amma fa gaskiya fa.
Mun san cewa ai wato arrijalu qawwamuna 'alan nisa da ake maganan nan akan wato dole ne ya ɗau ɗawainiyar mace.
Haka ne.
Allah ne
ya ɗora musu wannan nauyi. Ko ba haka ba? To yau nan a yadda muke tafiya, mata su suka zama wato abin ya juya.
mata ne suka zama
Wani lokacin idan baki ce za ki ɗan saye da sayarwan ɗin ba a bakin ƙofanki, to Allah sai dai ki ji ƙanshi wata matar tana wucewa.
Haka ne.
Haka ne.
Ke baki san ƙanshin ba.
Yanzu kan ma ba zaman banza dole.
Idan ya auro wata ta zo ita tana kwaskwariman, tana ɗan gyaggyarawa, ita tana ɗan kasuwanta tana sakawa, ba gara ke ma ki tashi ba, ke ma ki ɗan na gwagwarmaya da fafutuka.
Ai kin Kin san matan Najeriya na suna da ƙoƙari fa.
san ba zama. Suna da ƙoƙarin nema.
A gaskiya suna da ƙoƙarin nema.
Suna da ƙoƙarin nema.
Allah.
Da wuya ki ga mace ma a Najeriya
ba ta sana'a.
Ba ta sana'a.
Tana faɗa saboda don ina yi mata ciwo ne.
Mata, abin da zan gaya muku, ku yi haƙuri a ringa neman dala. Maza kuma wanda suke da shi suke ƙin yi wa matansu, ku sani ranar gobe Allah zai tambaye ku.
Haka ne.
Tunda kuna da shi ba za ku saya matan
ku kayan kwalliya ba. Kuma aka ce shaidan mata ranar gobe kiyama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine lauyan mata.
Shine lauyan.
Shine gobe wanda zai wa mata lauya.
Wannan haka
yake. To duk namijin da ya ga cewa zai tsaya
ya muzana wa matan shi, ya sani hisabi na jiran shi.
ba sai kawai ya saka Yauwa, ya saka wandon jiran lauya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To, Adamu, mu je zuwa insha Allah.
Abin ya zama ruwan dare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Gaskiya muna jin daɗin wannan shiri, kuma da fatan mazajen Hausawa, musamman mazajen Hausawa za su ɗauki gabarar gyarawa. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu gyara da mazan da matan gaba ɗaya.
Amin.
Sako daga Yazid Garba Sale a ƙaramar hukumar Bichin jihar Kano da ke faɗin tarayyar Najeriya. Ki huta lafiya.
Yawwa.
Allah ya saka.
Allah ya saka da alheri, Alhaji. To.
Mata mu tashi mu nema, don yanzu ma idan kika ce ma kin bar jikinki ya kwararrabar da ke, ya
sallame ki, ya je nemi wata.
Kin bi kin kokole. Gara ma ki dinga ɗan neman dala kina ƙoƙarin kwaskwariman ɗin. Eh, kina ɗan kwaskwarewa, kada ki zauna kuma ki ragwaggwabe, ki daɗa ragwaggwabewa ya ce ki tafi.
Amma Hajiya, gaskiya a gaskiya fi sabilillahi, ina da matana.
Allah kenan.
Ina da matana maza, ina da matana, ba zan yi abin da matana za ta fi kowa ba ma.
matan Da matansu.
Matana za ta fi matan kowa.
Allah.
Ce matana ta fito a ce ana nuna kaga wannan matan wane kenan.
In dai ina da shi kam.
Haba jama'a.
Kai daidai ƙarfi na ma zan zage yi.
Haba. Shi fa sai Ni ba abin da yake bani mamaki cikin wannan lamarin, wato za ki ga ya sha ado, ya sha ado.
me za ka nema a duniya? Ya shiga mota ya karya zanna.
Amma idan matar ta fito sai ki tausaya.
Dabgaja. To ina daɗin shi, ina daraja?
Takalmi ma tana tafiya yana tsinkewa.
Ina daraja?
Kai kuma kana nan kana ɗosana zanna, haba maza.
Shi sa wa'yansu matan idan suka gan shi za su amince ko da ya je ya neme su, hakan kuma za su zo.
Har yaushe?
To Allah ya daɗa rufa mana
asiri. Har yaushe? Aminu, baka gyara matanka ba, wa matan wa za ka gyara?
Allah ku ringa.
Wa alaikum salam.
Salam.
Da aiki, barka dai ne da fatar kun yini lafiya.
Masha Allah.
A gaskiya magana ta tsakani da Allah, mafi akasarin maza ba su kula da matansu da kuma harkokin da suka rataya a kansu.
Yawwa, Allah ya saka.
Allah saka maka.
Maza da yawa waɗanda abin da kawai suka ɗauka da zarar suka auri mace suka kai ta gida, Goya.
to aka jefa ta. Haka ne, baiwa kam.
Ba abin da suke kula da shi nata in ba abin da suka ga dama ba.
Yawwa.
Kuma alhaƙiƙatul amri waɗannan abubuwan ba haka nan suke ba.
Ba hakan nan suke ba.
Aure ibada ne.
Wannan haka ne.
Akwai sharuɗa da ƙa'idodi na aure. Shi yasa duk wanda ya yi aure yana da ilimin auren. Ya yi aure yana da ilimin auren, to za ku ga auren shi ya bambanta
da
na waɗansu.
Sauran mutane. Za ku ga rayuwar da suke yi da shi da iyalin shi ta bambanta.
Haka ne.
Dukkan wata kulawa da ya kamata a ba ɗiya mace na hakkinta,
yana bayarwa.
Wannan haka ne.
Gwargwadon bakin
ƙarfinsa. Haka ne.
Kuma tsakani da Allah akwai mata waɗanda ƙauyawan mata ne.
Haka ne.
Duk yadda namiji ya so.
Gidawa. Haka ne.
Eh, da wannan kuma.
Akwai su.
Za su yi wannan abin ba.
Haka ne.
Da wannan kuma.
Yanzu akwai wasu mutane waɗanda za ki ga namiji ne ya je ya sayo mace kayayyaki, yana buƙatar misali ta dinga sa ƙananan kaya.
ta yi kwalliya,
Yau maybe kila ta sa mishi wando da riga, jibi ta sa mishi mini skirt da wasu abubuwa. Ya sayo ya kawo mata, amma za ki ga wannan mace ba ruwanta da wannan.
Haka ne.
Ita kawai iyakarta ta zo idan dare ya yi ta je wurin shi da ƙaurin abinci.
Taɓɗija.
Wurin shi da ƙaurin abinci da ƙaurin minana.
Na ga haka na
Da su albasa da su tafarnuwa.
Shi yasa kika ganin mafi akasarin maza idan suka shigo gida za ki ga su tsakani da Allah.
Eh, sai su ɗaure fuska.
Matan da ke waje za ki ga sun yi saka musu fuska, sun yi tsafta, sun kula da su bisa ga matan da ke cikin gida. Amma fa akwai kuma mata tsaftatattu tsarkakakku na cikin gidaje. Saboda wata mace tsakani da Allah yadda take wa mijinta, to iskanci ne kawai ke damun shi na kula matan waje.
Gaskiya ne.
Iskanci ne da rashin adalci shi ne kawai ke damun shi yana kula da matan waje.
Wannan haka ne.
Sannan tsakani da Allah mafi akasarin mata ba su damu da su ce yau namiji ya sa kaftani da hula, ya sa kaftani da hula, ko ya sa ƙananan kaya.
Wato ba su lura da kayansa
da wanda ya sa ya sa.
Ba ruwansu da wannan. Mafi akasarin su ba ruwansu da wannan. Kawai namiji ya zo ya wankan shi ya ɗauki tufafi ya sa ya fita, shi ba abin da ya sha musu kai. Kamar yadda duk tufafin da namiji ya siyo ya kawo musu, to ba ruwansu da su sa waɗannan tufafin lokacin da namiji yake buƙata. Kuma mu gaskiya Hausa Fulani ba mu cika fita da matanmu irin mu dan fita da su su ga gari.
Haka ne.
Mu dan zagayo.
Suna ɗan wayewa ba.
Amma mutanen da suka san menene ake ce ma auren, menene hakkokin aure, to za ki ga sun bambanta da mutane. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara ba mu zaman lafiya da iyali.
Amina.
Ubangiji ya ƙara mana ƙaunar juna.
Amina.
Dole mu tashi su ma mu ba su hakkokinsu, su ma su ba mu namu.
Wannan haka ne.
Mu zama yadda suke mana kwalliya, su ne mana tsafta, suna gyara jikinsu akan mu, mu ma mu tashi muna kwalliya, muna tsafta waɗannan matan na cikin gidaje.
kan
Mu kau da idanunmu daga matan waje, saboda waɗannan matan matan banza ne, ko kwata-kwata na gidajenmu ba su yi ba.
Gaskiya.
Allah ya sani.
Gaskiya.
Allah shi kare mu daga ganin sha'awar irin waɗannan matan.
Amina.
Na gode. Sunana Umar Hassan Mabira daga Sokoto, Najeriya.
Masha Allah, mun gode, mun gode Malam Umar.
Saka da alheri.
Abin da Malam Umar ya faɗa gaskiya ne mata. Gaskiyan Malam Umar, don da akwai waɗansu matan dabgaja ne, ko da menene mazansu suka kawo, wallahi ba za su yi wanka ba, ballantana su ɗauka su sa. Sai ki ga wannan shekaran, zanuwan wannan shekaran ya zo ya tadda na wani shekara aje. Ba wai kuma ba mazan ba su saya musu ba ne, sun saya. Kamar da ya faɗan nan haka ne, da akwai irin matan haka da ba su damu da tsaftace
jikinsu ba. Kuma kamar da ya faɗa ya ce wani lokacin akwai mazan da za su sayi ƙananan kaya su kawo saboda
matan su sa su ƙi sakawa.
Amma kuma ba sa sakawa. Domin mun yi magana ɗazu akan cewa akwai matan da akwai ita wannan da ta yi ƙorafi take cewa tana saka wayannan ƙananan kayan, fatattakanta.
mijin na
Yawa. To kin gani ga wani kuma shi yana maganar cewa akwai waɗanda
Ai abin vice versa ne.
Haka ne. Haka ne.
Allah ya kyauta.
Amin. Wani na so matan shi ta yi.
Wani mai tagiya bai samu, mai kai bai samun
tagiya. Ba a yin gamtakar ke. To Allah ya rufa asiri.
Haka ne. Amin.
Kai tsaye ina muku fatan alheri. Wannan shiri da kuke yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da gidan aljanna.
Allahumma.
Sako Makoko daga Awwal Aminu Rabi'u ɗan takarda, Najeriya, jihar Kano, Hotoro.
Mun gode.
Masha Allah, mun gode.
Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya. Wa'insu mata.
Assalamu alaikum, iyayen mata, sannun ku da ƙoƙari. Muna jin daɗin wannan program ɗin naku na Hausa Bakwai. Allah saka da alkhairi.
Amin.
Ni babban abin da ke bani sha'awa a lokaci, akwai wani lokuta da mahaifina ke ɗauko min wata takarda ta haihuwa ta da za ki ga wasu abokan, wani ya taimaka mai da naira 20, wani ya taimaka mai da naira 10, wani ya taimaka mai da naira 30. Ni ɗauko mun har dariya nake, ina murna, ina farin ciki da wannan abubuwan da aka yi min. Ubangiji Allah ya mana jagora.
Amin.
Gaskiya ba da matsaloli a cikin zamantakewa namu na Hausa.
Da ana ba ango gudunmawa, amma yanzu mafi yawanci gaskiya ba cika yi ba. Kuna magana daga Nuhu daga Faki, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. A tashi lafiya.
Masha Allah, mun gode.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. Kai, abin shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fatan alkhairi, Abu Namu Maganin Akwabe mu, ina jinjina muku, ina fatan alkhairi a gare ku. Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Masha Allah, madalla, madalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tashar Hausa Bakwai, kuna lafiya?
Lafiya kalau.
Masha Allah. Muna yawan kira, kuma muna kira amma ba a ɗaukawa. Muna son mu ma mu tsoma bakin mu cikin shirye-shiryen da ake yi. In ma ba wannan lamba ce ba, da Allah a yi ƙoƙari a sanar da mu lambar da ya kamata in muka kira za mu samu.
Ita dai wannan lambar ce. Ita wannan lambar ce dai za ku wato ba a kira kai tsaye, sai dai a turo wato sauti kamar yadda yanzu haka ka turo da sautinka, za a fi saurarar ka. Saboda wani lokacin idan aka yi kira to ana sa matsalar network da wato wani lokacin da wuya ma za a saurari abin da kake faɗa. Wani lokacin kuma za ki gani mutum ne ya buɗe TV kuma yana magana, kuma shi yana so ya saurari muryansa a TV, ba a iya a saurara. Shi yasa muka buƙaci cewa gwara kawai a dinga wato sako sauti ta wannan lambar waya da ke ƙarƙashin akwatin TV. Kuma idan mutum bai saurari muryansa a yau ba, wani lokacin mutum baya turo da muryansa ne da wuri har ya kai ga shiri ya kai wato ya kusan, wato an kusan gamawa ko kuma an kusan kammalawa, to mutum zai turo da muryansa. Wani lokacin kuma babu lokacin da za a iya wato a a saka sautinsa.
amsa masa,
Insha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hausa Bakwai, gefen Abu Namu
Maganin Akwabe.
Wayannan hajja-hajja da suka haɗu muna gaishe su. Iyayen mu mata, Allah saka muku da alkhairi.
Allahumma amin.
Musamman wannan hajiya, kuna ba da shawarwari masu kyau. Muna jin daɗi don ni ina nan Yola ne a jihar Adamawa, Najeriya. Kuma mata na kullum ina kiransu su zo su dinga kallon wannan tasha ta Hausa Bakwai don akwai shirye-shirye na Fulani. Ni director ne na Tabital Pulaaku Jonde Jam. Amma dai ya kamata taɓawan da kuke yi, ina gani kuna ɗan gefantawa ta gefen mata, kuna ɗan taimakon 'yan uwanku mata sosai. Ya kamata kuna ɗan taɓa 'yan uwanku matan ma, don kamar yadda wannan hajiya mai haƙoran Makka da take faɗa, gaskiya matan fa akwai damuwa da yawa. Aksari ko mutum ya jawo mata, ka kawo ta kusa ma, mu musamman kamar mu nan Fulani Yola, nin Yola da sauransu, akwai kunya. Duk abubuwan da kuke faɗa ɗin nan, wasu in ka ce yau ba za ka yi tafiya ba, za ka zo ku zauna ku yi hira, farko abin da za ta fara ta ɓata maka rai, ta ce, "Ai na ji kana neman za ka yi aure kaza kaza," shikenan sai ku sharke kawai. To irin wayannan abubuwa ya kamata ku taɓo su. Mun gode. Allah saka, Allah bar mana wannan tasha.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mun gode.
Ya ce ba ma taɓo maza.
Maza, mata.
Kuma akasari muna yawan taɓo Muna yawan, yawa.
mata. Yanzu ma ai mun taɓo. Umar da ya magana ba gashi mun yi magana matan ba.
Mafi yawanci a shirye-shiryen da muke yi a nan mun fi taɓo mata, mafi akasarin lokuta. Mun fi taɓo mata saboda mata kasancewa mun san cewa muna da wasu ɗabi'un da ba su dace ba da wasu kurakuran, to muna ƙoƙari wato yawwa, muna ƙoƙari saboda wato a magance waɗannan, don mazan ma suna kawo ƙorafe-ƙorafe akan haka. Inda ya saurari, ina ga shirin da ya gabata ko maganan ɗabi'un, munanan ɗabi'un mata muka yi.
Mata muka yi.
Yawwa, mata kawai muka taɓa, yawwa. To a yau muna maganan rashin kyakkyawar kulawa ga wato Yawwa, da maza ba sa yi wa mata, saboda a gaskiya Mata da dama suna ƙorafe-ƙorafe, kuma rashin kulawa nan ba wai babu abinci ba ne ko kuma babu ruwan sha da sauransu.
da maza ba sa yi wa mata. Abinci na nan a
gidansu. In abinci na nan, yauwa, akwai wani lokaci mace tana buƙatar a yi hira, tana buƙatar a yi wasanni, tana buƙatar wani lokacin tana zaune da mijinta tana ganin shi yana kallonta. To wannan abun ne Malam Bahaushe ya gwammace je zauna Carrefour yana hira.
To ɗazu wannan ya yi magana, Maimuna. Baki jin da ya faɗa ba, wai kunya, akwai kunya tsakanin
ka da mace miji.
Ai to kin sa akwai wasu da suke da ɗabi'unsu, ainihi an san su da wa'annan ɗabi'un na kunya. To yaya abun ke, to a cikin kunyan kuma dai ake haihuwa.
A'a, to
Adamu dai sako mana sauti.
Wani kunya kuma za ka
Oho.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Gaida ku, sannun ku da yini uwaye na.
Masha Allah.
Da ƙoƙari, Allah ba da lada.
Amin.
Daga Ghana nake magana ga. Wallahi magana ga. Wallahi firan da kuke yi ya min daɗi, ya min daɗi, ban taɓa duba ba, yau na duba. Ni da matana mun yi aure shekara 10 ke ga. Mun zauna shekara 8. Kananan fada ya fara zuwa yau shekara 2 kenan zan faɗi. Kuma muka yi aure haifuwa mu samu ba tukun, kuma na yi hankuri muna zaune haka. Amma kwanan ga ƙananan magana sun ya dame mu. Muna da ƙananan fada-fada. Ko yau kwana nawa ga ba mu da daɗi, muna ɗaki guda ba mu da daɗi. Amma yau firan kun ga da na jin ga, ya bar na ji daɗi, ya bar na ji daɗi. Yanzu na kira matana, na bar na roke ta komai ya kare albarkan kun ga firan kun ga.
Allah Amin.
sa albarka.
Amina.
Amin.
Amin ya sauka.
Da shi Allah sa ya fi haka.
Amin, amin, amin.
Ta ci gaba da haƙuri.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka ci gaba da haƙuri, ke kuma Hajiya ke ma ki ci gaba da haƙuri.
Komai na Allah
ne. A cikin ku dai wanda ya san shi ne da laifi ya ba ɗan uwa haƙuri.
Shi sa daɗin tattaunawan kenan da ake magana tsakanin juna, saboda a samu wato fahimtar juna, kuma a samu matsaya ɗaya wato a cikin zamantakewar aure. Amma idan kowa ina nan ta sashen shi, idan kuma ka yi fushi ne, ya kamata a ce ka sanar da matarka, a'a, wance kin yi mini abu kaza. To idan ka faɗi mata haka, to idan wata mai ji ne za ta san cewa ta yi, to lokacin za ta baka haƙuri kuma a samu kuma zaman lafiya.
Gaskiya ne, Allah ba da zaman lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shiri da kuke na faɗakar da al'ummar Hausawa ma da ya iya yadda ake zamantakewa ta. To, ni dai abin da zan ɗan, duk abin da zan ma dai kun riga dai kun faɗi dai. Amma abin da nake son ɗan ƙara ɗan kaɗan ne, ya kamata a ce matsalar tarbiyyar nan da ake ta magana, gaskiya akwai sakaci na iyaye, su ne farko. Iyaye. Na biyu kuma akwai sakaci na shugabanni, waɗanda suke masu unguwanni da sarakuna haka da sauransu. Sarakuna haka da sauransu. Waɗanda abubuwan da biyu ɗin da shigowar zamani, waɗanda su ne suka kawo taɓarɓarewar lalacewar tarbiyya wadda muke fama da ita a wannan lokacin na Hausawa. Gaskiya ya kamata a ce waɗannan su zauna a yi karatun, saboda in fa ba a yadda ya kamata ba, nan gaba sai an tsintsima, a tsintsima Hausan ma wallahi ana iya rasawa. Saboda ganin ake ma Hausan ma ta zama wani ƙauyanci. Duk waɗancan abubuwan na zamani su ne ake ganin su ne wayewa. Saɓanin kuma su ba za su yi amfani da namu ba. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Sai a gurguje ne nake faɗa, sai game da maganar zamantakewa ta gida. To gaskiya duk abubuwan da kuka faɗa haka ne, amma yana da kyau ni shawarar zan ba su don Allah ga iyaye ko kuma ga ma'aurata. Idan za su yi aure ya kamata su nemi ilimi akan aure. Wasu suna yin aure ne kawai haka kawai ba tare da sun nemi ilimi Nemi ilimi akan yaya zamantakewa aure yake ba.
akan aure.
Ka san wani irin hakkoki ne ke kanka na matarka, ita ma mata ta san wani irin hakkoki ne suke a kanta na namiji. Idan aka yi wannan abubuwan a cikin ilimi, gaskiya ba za a samu waɗannan matsalolin da ake fuskanta ba. Gaskiya gaba ɗaya gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Mai magana Usman daga nan Sokoto, Najeriya.
Masha Allah, masha Allah.
Mun gode.
Mun gode.
Magananka gaskiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya.
Masha Allah.
Ina muku fatan alkhairi, alkhairi Allah ya kai muku duk inda kuke.
Masha Allah.
Kuna yi muna jin daɗi. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hausa Bakwai, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri naku. Allah ya saka muku da alheri.
Allahumma amin.
Ni dai ina son in yi tambaya ne ko in ce a fahimtar da ni tsakanin zamantakewa ne da ni da mijina. Ya kasance lokaci a baya akwai wasu 'yan laifuka da kurakurai da na yi tun muna irin ƙuriciya. To sai ya kasance yanzu in wani abu ya haɗa ni da shi na yi ɗayan wasu wani kuskure, sai ya ɗauki waɗannan zantuttuka yana cewa ai da na yi mishi kaza, na yi kaza, kuma bayan a lokacin da na fahimta na ba shi haƙuri, abubuwa sun wuce, amma kuma da duk wani abu ya faru sai ya ɗauko wannan zancen. Sai ya kasance yanzu ma shi in ya yi min laifi, in na zo na ce mai to wane fa gashi, cikin ruwan sanyi, wani lokaci ma sai irin ya zo ya kwanta, in na ce gashi abin da ka yi mini ban ji daɗi ba kaza kaza. Makin ya nuna mini cewa eh wannan abu ya yi, ko kuma dai ko ba dai ba zai iya ban haƙuri ba, ya dai nuna dai alamun dai eh a'a, sai ya ɗauko wancan laifukan na da nawa sai ya ce ai ni ma da kaza gashi gashi gashi. To ni kuma abin na ɗaure min kai, shin wai yanzu babu yafiya tsakanin mata da miji ne, ko kuma dai a zamantakewa in mutum ya kuskure ya zo ya gyara?
Kaman ba namiji ba ne.
Sai ya kasance ni abun yana ɗaure min kai, wani lokaci ma ko irin kwalliya na haka ya gani ya yaba, babu ruwan shi. In ya fita wurin hiran shi majalisa, wallahi wani lokaci sai ya kai ƙarfe 11, wuce 11 ma wani lokaci. In ya dawo na ɗan nuna mishi ban ji daɗin haka ba, kwalliyar ma da na yi wani lokaci har in na sa wasu kayan ne irin burge miji ne, har in cire su ma bai ma san na yi ba. To irin abun yana damuna kuma na yi iya gwargwado na ya ƙi gyara.
11 dare.
Ni ban san yadda zan yi ba ko in dai ban sani ba.
Kada ki daina.
Ba za ki daina ba saboda kanki, ba za ki daina ba.
Allah su mamanni na, ina neman shawara Wannan magana dan yana damuna, ni ina son mu zauna da shi zama na fahimta da zaman jin daɗi.
Wallahi. Da wuya.
Akalla yanzu shekarar mu 15 da aure, amma a ce irin abubuwa haka ba na jin daɗin shi. Na Allah taimake ni da shawara.
Na yi maganar shekara kusan 15 mata suna ƙorafe-ƙorafe.
Ba za ki daina ba. Eh, ba za ki daina ba.
Wato wannan ana magana irin masu ajiye magana
nan ne kuma ba kyau, kai ma kake wa Allah laifi.
Tattaro da maganganu.
Shi ya san Masa to shekara 15 nan da suka ya san laifin da ya yi wa Allah.
Allah bai yafe mana. Allah da bai haƙuri da mu. Ba shi ne ba.
Ya san yafe masan da ya yi. Eh, haba kai da matanka abu bai karewa.
Maza ku dinga nutsuwa dan Allah.
Kuma wato ita wannan hanya kenan yana nunawa kamar yadda take bayani, wato ta wannan hanyar ya samu hanyar wato da zai ci gaba da take mata hakkinta.
Haba jama'a. Hakkinta,
To ba kin gani ba.
Domin idan ya yi mata wato laifi, idan ta zo cikin wato ruwan sanyi
Sai je tumbuko wannan tsohon tuba.
A bisa kuma ta nemi Haba mazaje.
Ai in bai yafe mata ba ma Allah ya yafe mata.
Haba, haba, ai ba haka shekara nawa.
Allah shekara 15.
Allah ma da baya haƙuri da mu, da ya zai da mu?
Da duniyan ya juya shi.
Haba jama'a. Maza, maza ku ringa fa hattara don Allah don Annabi.
Amma ni kam ban taɓa ganin namiji hakan nan ba gaskiya.
kuna jiye wa matan ku gaskiya. Yau ka samu mace ma wacce za ta zo ta nemi Ta roƙe ka tuba.
To ba ga sha faɗa.
Ba wallahi wata ba za ta nema ba fa.
Ba kai sa'a ba.
Ba za ta nemi tuban ba ma.
Ai she ka manta da abin da ya shige.
So Da ta yi maka.
Ke dai abin da za mu gaya miki, ki Da haƙuri.
Ci gaba.
Allah ya ce inna Allaha ma'as Allah ya ce yana tare da masu haƙuri.
Ci gaba. Sabirin. Haka ne. Oh, ba za ta daina ba.
Haƙurin da kuke
To yana dawowa har ƙarfe 10 dare bai ganin ado.
A'a, oh, ita adon da take so ta nuna masa har na gurin lokacin kwanciya ta bar wannan, tunda yake shi Muhammadu ƙarfe 11 yake dawowa.
Har ta cire.
Ko Garba ne?
A'a, kar ki kira sunan Garba.
To shi Garba ƙarfe 10 kake, 11 dare.
A'a, ba dai Garba ba.
A Garba ne. Garba ƙarfe 11 dare kake dawowa. To Hajiya Amina kuma ta yi ado har ta gaji. Ba dole ba ne za ta kwabe wannan ado. Kya nemi 'yan zanuwanki masu kyau kina yi saboda kanki.
Akwai irin rigan baccin nan, ko ba haka ba? Ana iya ma a yi adon bacci da shi.
Haka ne.
'Yan ƙananan kayan nan.
Ki saka, idan ya zo, in ma kin ji motsinsa sai ki kaman baki ji motsinsa ba, ke dai kina kwance. Wallahi wani namijin ya san fa kin yi.
Haka ne.
Ya san kin yi, amma wato girman kai.
Girman kai.
Shine ike hana shi ya furta.
Allah ba kyau.
Kada ki dai.
Kar ki daina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna cikin ƙoshin lafiya. Malamanmu, ya kuke? Da fatan kun wuni lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya. Masha Allah, Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku basira. Da gaskiya muna jin daɗi, gaskiya kuna ta faɗakar da mu, gaskiya muna jin daɗi. Ina muku fatan alkhairi. Gaskiya batun da kuke tattauna nan abu ne mai mahimmanci, ya kamata kowa ya san inda yake, inda zamansa yake. Ina muku fatan alkhairi. Gaskiya kuna burge ni, insha Allah, ina muku fatan alkhairi.
Masha Allah, mun gode Hajiya.
A ci gaba dai da gyara.
A ci gaba dai da gyara, banda dotti.
Ita gyara zaki ma don kanki.
Don kanki, haka ne.
Kina yi, kina yi, wata nan kina ci gaba da addu'a, Allah zai karye ko hankalinsa.
Ki dinga tashi dare kina gaya ma Allah.
Kada ki zauna kuma ki ce ba za ki yi ba, ki ƙazance kuma ya daɗa jin haushi.
Haka ne.
Ko dan ƙananan rigunan nan, in kin ga cewa a'a shi ba mai da ba ne, nemi 'yan ƙananan riguna abinki mai kyau ki buga, ki sa ɗan turarenki mai ƙamshi.
Akwai wayansu rigunan ma suna nan har akwai ranar da za mu ɗan ɗauko wa'annan riguna a nan mu nunnuna muku ga waɗanda ba su sani ba.
Wannan haka ne.
Saboda akwai su 'yan wandunan nan, su abin nan na tarmama, wato waɗanda suke da haske.
Haka ne.
Saboda na burge miji, ko bai gani ba yana gani. Allah, ina Yau da gobe sai Allah.
gaya muku, yana gani. Yau da gobe ba sai Allah ba. Ai idon su eman ne ai.
Kuma ku daina rabuwa da turare.
Haka ne.
Ku daina rabuwa da
turare mai ɗan ƙamshi. A fesa a jiki, ɗan gado ma ki dinga fesa mishi don ya juya haka ya ji ƙamshi.
Kuma ana cancanja zanuwan gadon
da haske. A dinga canza zanin gado, ana ɗan fesa
turare. Kan nan ma a wanke ta.
Mata suka ce mazaje ba sa sayan zannuwan gado.
Haka ne.
Adamu injiniya, mu je zuwa. Don wallahi muna, Adamu, ka bar mana ɗan lokaci fa, domin akwai ɗan abin da za mu tattauna kuma a kai. Amin, amin.
Barka dai. Ni ne Shetima a ƙasar Kamaru, kuna nan lafiya?
Lafiya.
Muna maraba sosai da ku, kuma mu kuna faranta mana ciki sosai, kuma kuna gyara mana zamanmu da iyalanmu.
Masha.
Haka. Kamar da na aika vocal ɗazu, na ce kamar mutum yana da mace guda ɗaya, lokacin da ya buƙace ta tana yawan yanga. To menene za a magance wannan matsala?
Ya sake dawowa
da maganarsa. Ya sake da mun ce ya tambaye ta mana ko da wani matsala.
Matsala.
Don ka san Shatima, wani lokaci mu mata mukan ce to bari mu ɗan yi haka saboda wani abin. She ka bincika me ya faru. A'a, ba ta da lafiya ne, o'o, akwai wani abin da kai mata ne, o'o, akwai wani abin da take so. Ka san kowa da irin nashi hankali. Za ta ce ƙila dai haka za ta tambaya, in ka tambaya za ta ce haka menene, a'a, ni ga abin da ya faru.
Haka dai.
Ko kuma a'a, ga abin da nake so.
Haka ne.
A rinka jituwa dai da mata, banza dai haka matanka ba za ta guje ka ba, Shatima.
To akwai wani kuma abu da zan iya in ƙara a kai da ya kamata a ce Shatima, kamar yadda dai Hajiya take faɗa, ka fara zama ka tambayi matarka menene ke faruwa. Wani lokutan kuma wato mazaje suna yi wa matansu laifi ba tare da sun sani ba, waɗannan matan kuma suna ajiyewa su ma a zukatansu inda suna yi musu tarko ta wajen kwanciya.
Haka ne.
Wannan kan mata suna da wannan. An san su don yana daga cikin na ce ko mummunan ɗabi'un mata ko kuma nasu kuma wajen fakewa ne saboda su musguna wa mazaje.
Dan kuma ba yi da kyau.
Yawwa, to ya kamata kuma akwai wani lokaci kuma ba mamaki yanayin da kake zuwa mata, wataƙila ba ka gamsar da ita ko kuma tana jin zafin yin haka da sauransu. Ya kamata a ce ka saurari matarka sosai, ka tambaye ta menene ke wakana, me ke faruwa. Kuma akwai wani lokaci, domin an yi maganar cewa idan hakan zai faru, ya kamata a ce ka dai iske ta da ɗan aike. Akwai abubuwan da muke kira ɗan aike, wato irin ɗan kayan daɗin nan haka. Wani lokacin kana wajen aiki, kana iya ka kira matarka da murya mai daɗi, kuma kana yi mata kalamu masu daɗi. Ita ma ta san dai cewa yau dai akwai abin da zai faru, amma ga yanayin da kake binta. Amma irin wanda Malam Kabiru Gombe yake cewa ta annabi, ta annabi buɗe, to ba irin wannan ba ne. Wannan ina iya kuma ya sa har mace ta guji mijinta a gaskiya. Adamu injiniya, mu je
zuwa. Da wasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hausa Bakwai.
Ina yini, ina gajiya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sannun ku da ƙoƙari, sannun ku da aiki. Allah ya ba ku lada, Allah Ubangiji ya biya ku da gidan aljanna.
Allahumma amin.
Allah ya ba mu duka haƙuri. Harkar mazan yanzu shi haƙuri. Sai haƙuri da juriya. Don wallahi maganan da nake gaya muku yanzu, ni da mijina sama da shekara 20 muna tare. Banda tuzgunawa da wulakanci, ba abin da yake mini. Amma na ci gaba dai da haƙuri haka nan, ina duba saboda yara. Kana tare da yara. Yau a ce ka fita ka bar su, wa zai riƙa maka su?
Babu. Sai Allah.
Wa zai riƙa maka su? Ka bar su cikin takaici. Dole ka ɗauki haƙuri.
Ina so ta tafi.
Amma haƙuri ma yana da
iyakar shi. Ba inda za ta.
Ba inda za ta.
Don sama da shekara 20 ko mayafi bai taɓa gama ni da shi ba. Sutura shi da in ma kaina.
Allah sarki.
Yanzu in cikin ma da kanshi ma, abincin ma da kanshi shi na tanaji shi ma kaina.
Allahu akbar.
Shi wanda ya ga dama zai ba mu, wanda bai ga dama ba bai ba mu.
Kai amma.
Wani shari'a shi inda Allah.
Eh, kin gama magana.
Shari'a shi an haɗu da Allah.
Allah sarki.
Allah ya yafe mu da su duka.
Amin.
Mu ja kunnen su.
Allah sarki.
Mu ta musu nasiha.
Mazaje, mutanen mu.
To, ga wannan baiwar Allah dai da take magana abin
wani lokacin tausayi. Shekara 20.
Sama da 20 ta ce.
Sama da 20.
Sama da 20.
Da 'ya'ya.
Babu abin da take gani sai da sauransu.
wulakanci musgunawa da Sai bakin ciki, sai dai ta yi wa kanta
sutura. Yanzu maganan ma abinci ma, to sutura yanzu tana, to da abin da ma muke magana kan ma abinci.
Haka ne.
To yanzu ya kuma a yau kuma ta shiga ita take wato ci da kanta, ta ci da yaranta. Ya kamata a
bata shawara. Wallahi ji tsoron Allah. Yi haƙuri ki zauna abinki Hajiya, kar ki fita.
Kar ki tafi ko ina.
Kar ki je ko ina.
Zauna da ke da 'ya'yanki.
Zauna ke da 'ya'yanki. Su ne ministoci.
Su ne ministoci, za su taimaka miki.
Ba dai suna gani ba.
Kuma wannan haƙuri da kike yi.
Ya ƙare.
Wannan haƙuri da kike yi kuma Allah zai biya ki.
Da yardan Allah.
Da yardan Ubangiji.
Masha Allah.
Ba inda za ki tafi, zauna.
Zauna ki ta haƙuri. Haƙuri bai ruɓa.
Haƙuri bai ɓata.
Bai ɓaci.
To Hajiya, Ake nuna mana cewa wato lokaci ya kawo kai.
shi kuma Allah sa ya gane.
Kuma a gaskiya dama muna da abubuwa da dama da muke so mu yi magana a kai, domin akwai rashin sayan kayayyakin ɗaki da sauransu, akwai rashin wanka tare, akwai kaza kaza kaza. Ina ga wani mako in Allah su ya yarda, idan dai kuna nan kuma wato cikin ƙoshin lafiya da ƙarfin jiki da kuma yawan rai, watakila kuma mu sake dawowa cikin wannan sabida a ci gaba, domin akwai maganganu da dama a kan maganan wato rashin kyakkyawar kulawa ga mata. To Hajiya, menene zaki iya ki faɗa na ƙarshe domin lokacin ya kawo
kai? Ni abin da zan faɗa, mata su dinga hatara don Allah, su rinka ƙoƙari suna kyautata wa mata, domin su san cewa duk wanda bai kyautata wa matan shi ba, ranan gobe zai gamu da Ubangiji. Mata, ni abin da zan gaya muku, ku ci gaba da haƙuri. Allah mai saka ma wanda ya haƙuri ne. Ku ci gaba da haƙuri, kuma aure ibada ne. Wannan haƙurin da kuke, Allah zai biya ku. Kada ku ce za ku yi fushi, ku zauna, kada ku tafi ku bar yaranku.
Masha Allah. Hajiya Maimuna, ke ma me kika ga
zaki iya? Abin da ni dai zan gaya wa mazan, su dinga kula da matansu, don wannan hakki ne. Sun yadda gaban Allah cewa za su kula da mata. To kuma yanzu sun haifi 'ya'ya da matan, kuma ya zamanto kuma ba ba mata da 'ya'yanta abinci, bai kamata ba. A dinga ba mata da 'ya'yanta abinci don hakki ne a kansu. In kuma ba su yi hakan nan ba, Allah zai kama su, Allah zai tambaye su gobe kiyama. Matan kuma su ci gaba da haƙuri, ku zauna a gidajenku, babu tafiya ko ina. Mata, ku zauna a gidajenku.
Okay.
A nan ne dai muka kawo wato ƙarshen shirin Abu Namu Maganin Akwaɓe Mu, amma wannan kashe wato farko kenan, kuma za mu ci gaba insha Allah, saboda abin yana da wato ci gaba insha Allah. Sai wani mako idan Allah mai kowa mai komai ya so, za mu sake kasancewa wato a cikin shirin Abu Namu Maganin Akwaɓe Mu. Da kuma wato kowace ranar Asabar, waɗanda wato suka fara bibiyan mu na farko, to a kowace ranar Asabar muke gabatar da wannan shiri, da kuma misalin ƙarfe 4, kuma shirin yana kamar awa 2 insha Allah. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa